الحمد لله رب العالمين. المحبة في الله من أعظم القربات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من الهجب المهلكات. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وسلم إمام المحبين وسيد الكائنات، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، shugabanni, jagorori zuwa ga Allah, manya-manyan shehanai, manyan daktoci, limamai, halifofi da dukkan sauran 'yan uwa mahadarta wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai abin farin ciki ne irin wannan zama maki da aka yi, wanda ya ba da wata irin gudunmuwa wadda a yanda ake jin labari a iya yanzu kanta labari ya ɗaiɗaitu, ba a Kano ba, a wajiyan Kano, kan cewa fa'idojin da aka zuba, abin da aka karɓa, abin da aka samu daga bakin malamai wanda ya danganci Shehu kai tsaye, da wanda ya danganci faida kai tsaye, da wanda ya danganci Tijjaniya kai tsaye, da wanda ya danganci duk abin da ya shafi tabarki zuwa ga Allah kai tsaye, ba a taɓa samunsa a wasu makonni da aka yi na Shehu a wani wuri ba. Wannan wayoyi da saƙuna sun zo ta hanyar ba ni kaɗai ba, na san wannan saƙunan ya iske mutane. To muna gode wa Allah da wannan. Abin da aka ce zan gabatar shine kamar maudu'in da aka ji cewa zan yi magana akan shakhasiya azima, zan yi magana akan tauraro mai ƙarfin haske wanda ya bullo da haske, ya rayu cikin haske, ya tafi ya mu cikin haske. Dan yanzu a cikin haskensa muke, abinda duk muke yi ɗinnan haskensa ne. To bullowar Shehu haske ne. Na san an ji wannan farkon rayuwar Shehu ya take, an san an ji haskenta. Tafiyar Shehu, rayuwarsa kab bayan bullowarsa har ya tafi zuwa ga Allah haske ce. To da ya tafi fa hakan take, har yanzu cikin hasken muke. To kafin mu shiga kan maudu'in kai tsaye, yana da kyau ya zama mun yi ɗan ta'arifi na Shehu ko yaya yake, duk da dai na san an sha yin wannan ta'arifin, an sha shi a cikin muhazarori da suka wuce, an sha maganganu akan tarihin Shehu, lokacin haihuwar Shehu, ya kaza, ya kaza, ya kaza, da wasu abubuwa da ita shakhsiyar ta Shehu a arrafa ta, an sha yi. Amma dai ko an yi shi, malaman magana suna cewa zikirul mahabubi mahabubun. Shi ambatan abin da kake so mai jin daɗi kake, ko an sake yi, ko an sake yi, ko an sake yi. Shi sa lokacin da Shehu a cikin diwani yake ta alaihi salatu llahi summa salamuhu, alaihi salatu llahi summa salamuhu, alaihi salatu llahi summa salamuhu, da wasu suka ga ya yawaita yin alaihi salatu, kai kukan riru taslimal habibi talazzuza, kai ku banni ina maimaita yawan sallama, ku ji na ce alaihi salatu la sake jin daɗi nake yi. Saboda ambatan wanda ake so akwai jin daɗi a cikinsa. Don haka yana da kyau mu san waye Shehu Ibrahim. Kamar yadda na faɗa, na san an faffaɗe shi da sigogi da yawa, to ya kamata mu sake kallonsa da wata siga. ‘Yan uwa, in an tambaye ka a dunkule kai ta'arifin Shehu Ibrahim, kai ta'arifi gajere ga mamme, me za ka ce? Shehu Ibrahim, abinda za ka ce, mazharun min mazahiri fadlillahi al-ilahi, fadlil ilahi. Wani alami ne, wata ajiya ce da Allah ya ta falalarsa dunkulalliya. To in kai haka kayi tarifin Shehu a dunkule, amma kuma ya gane, domin ka ce mazhari ne na falalar Allah. To mazharin falalar Allah an san yadda za a kewaye shi? Falalar Allah ba ta iya kewayuwa ai. To Shehu kenan.
Mazhari ne na farallar Allah wanda Allah ya aiko shi ga bayi, ya ajiye shi a matsayin ya kama hannun bayi, amma bayin masana Allah. Dan shi shehu shugaban masana Allah ne, ba kowa da kowa ba. Su masanin Allah kuma su shugabanci wanda za su shugabanta, amma shi shugabansu ne. Shehu, an tambaye ka waye shehu, ka ce shehu wani ruwa ne da Allah ya aiko shi na sama, kamar yadda Allah yake aiko ruwan sama ya sauka a ƙasa, kamar yadda yake faɗa: idan anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Ne mai tsirar da zukata. Shehu ya miƙa hannunsa ya kama zukatan bayan Allah, ya fuskantar da su zuwa inda ya kamata dama nan za su fuskanta. Kuma ƙoƙarin shehu a cikin wannan gaba ɗaya shine ya zama halifar manzan Allah a bayan ƙasa. Menene aikin manzan Allah? Shine ya tattara al'umma gaba ɗaya ya kai su zuwa ga Allah. To shehu me yake cewa shi? Wal ummatu qasadi fihimu an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. Al ummatu ba jama'a sa kaɗai yake nufi ba, dukkanin al'umma gaba ɗaya. Shehu manufarsa da su ya rungume su gaba ɗaya, ya an ya suqahum, ya kora su zuwa hadratul barrir rahimi, halabar Allah ubangiji. Wannan shine manufarsa. To in ya zama haka, ya zama wa kenan? Ya zama halifan manzon Allah. Shi yasa a wani baiti yake cewa: wa in sha'a qawani li hamli khilafati. In ya so mai san sai ya karfafe ni in ɗauki wannan halifancin. Li arfa'a dinallahi wal kullu mu'minu. To wannan shine manufar shehu ga al'umma. Wannan shine shehu mu, Shehu Ibrahim. A yan uwa, kamar yadda na faɗa, an faffaɗi shehu, yaushe aka haife shi, an ji tasowar shehu, an ji a hannun wa ya taso, an ji karɓarsa ilimi a hannun wa, an ji da me ya fara ilimi, wani irin ilimi ya fara, an ji ya ya kai ya kawo a cikin ilimin. Duk wannan gaba ɗaya an ji su daga bakin sauran yan uwa, tunda duk wanda zai gabatar da makala yana da kyau ya gabatar da tarihin wanda zai magana a kansa. To ba zan tsaya maimaita wannan ba, zan ci gaba da abin da ya kamata in ci gaba da shi in ɗora a kai. A ‘yan uwa, shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kamar yadda aka ce taujihatuhu fillahi lil muridina fillahi shine abin da zan magana. To ai shi da ya zo ba shi da aiki sai wannan din, bai da aiki sai kama bayi, kora bayi zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a wasiƙarsa da ya rubutawa Shehu Sani Awwal, abin da yake faɗa kenan, yake cewa mu ba mu da abin da muke da shi sai kallo zuwa ga Allah, kallo zuwa ga manzan Allah, ba mu da wani abu ba wannan ba. To kuma ba abin da yake kora muridai sai a wannan. To unwanu da aka ce za a yi magana, kamar yadda aka ce za a yi magana akan korawar shehu da fuskantarwar shehu ga muridai fillahi. To haka unwanin ya tsaya. To ai akwai kuma wata korawar shehu da fuskantar wata shehu ga muridai lillahi bayan fillahi. Domin akwai korawa fillahi ma'anarta daban, korawa lillahi ma'anarta daban, akwai bambanci. Koro muridi fillahi, korawa shehu muridi fillahi tana nufin yadda shehu ya kora muridai su so juna dan Allah. In ji ina son ka, kana so na, menene ya jawo kake so na nake son ka? Allah shi kaɗai, ba wata duniya ba, ba wata buƙata ba. Ban kaji kana son Allah ba dan komai sai dan Allah ɗin. To shehu ya kora mutane zuwa ga su so Allah dan Allah, su so junansu dan wace kaifiyar za mu fara ɗauka? Kuma shehu ɗin da ya kora mutane fillahi lillahi, da wani sigar hanyoyi ya kora mutanen?
To sigar da Shehu ya kora muridai fillahi lillahi kala uku ce. Ya kora mutane fillahi lillahi ta hanyar magana. Ta hanyar magana ya yi rubutu, magana ce shi ma rubutu, ya yi laccoci duk da suke kora muridai fillahi lillahi. Wannan hanya ɗaya kenan. Sannan Shehu ya kora mutane zuwa ga Allah da aikinsa, bai ce komai ba, aikinsa ya kora ka zuwa ga Allah, ya kora ka cikin Allah da aiki kenan. An ga korawar Shehu lillahi fillahi cikin aikinsa, an koya an bi shi haka. Wannan biyu kenan. Haka nan akwai korawar Shehu ga muridai lillahi fillahi da ishara kawai. Ishara ce da ita za ka gane a kora ka zuwa ga Allah, zuwa kuma soyayya cikin bayan Allah. In ka duba diwani, kusan mu'zamin diwani in an kalle shi za a kalli korawar Shehu ce zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah ta hanyar ishara. Yanzu inda Shehu yake bayani a wurare da yawa a diwani cewa na yi sha wahala, na yi kaza, na yi kaza wajen neman Mustapha sallallahu alaihi wasallama, na yi kaza, na yi kaza. To me yake gaya maka? Ishara yake maka, taho kai ma ka yi kaza, ka yi kaza din ta hanyar ishara. Ba a samun Allah da manzan Allah kana zaune lafiya lau. In dai shi Shehu din yana gaya maka gani tare da yadda nake, to kun ji yadda na shiga na fita, na shiga na fita, nake shiga nake fita, to kai ya za a yi ka zauna? To wannan irin waɗannan su ne korawar Shehu ta hanyar ishara. To kuna ji an ce awa ɗaya aka bani, kuma har za a ɗan motsa ni in aka ga zan kauce. To ya za a yi in ce in yi magana kan korawar Shehu lillahi fillahi ƙauliya ko fi'iliya sannan kuma ishariya? Ba zai yi ba. To abinda za a yi shine, tunda akwai mai ta'aliki, zan ɗauki ɗaya in ban masa sauran. Eh, to ai saboda tunda babu lokaci, kada ya zama birin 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 kaɓan kaɗan aka taɓa koya wannan duk ko ƙauliyar ma ai taɓawa za a yi. Da haka ina ga zan ɗauki ƙauliya ɗin inda Shehu ya shiryar da muridai lillahi fillahi ta hanyar magana, ta hanyar ƙauli. Shi ma a ƙauliyar huɗu ba ɗaya zan ɗauka, huɗu ba ɗaya ta Shehu, ta Shehu kogi ne. ‘Yan uwa, wato a cikin mazaje na Allah ana samun wasu kaga koguna ne guda biyu, amma kogunan ɗaya kogin nasa kamar rijiya ne, ɗaya kuma kogi. Misali, ka samu wani daga namiji, wato mazaje masana Allah, an ba shi kogin haƙiƙa da shari'a, amma ɗayan a shari'a shi kogi ne, a haƙiƙa rijiya ne. Saninsa da Allah kamar rijiya yake a ɓangaren wannan, amma ɓangaren shari'a shi maliya ne. Akwai mazaje da sun yi fice da shari'a, amma suna da haƙiƙa, dan ba mai zama namiji namiji sai ya haɗa shari'ar da haƙiƙar. To amma sai ka ga wani a shari'ar yake kogi, amma a haƙiƙar ɗan rijiya ce. Wani kuma a haƙiƙar yake kogi, a shari'ar ɗan rijiya ce. Amma shi Shehu a shari'ar kogi, a haƙiƙa kogi. Wallahi, ta yaya za ka tabbatar da wannan magana? Ka san ba da'awa muke ba, ba faɗa muke ba hujja ba. Shari'a akwai ma'abotanta wanda an san su ita suka sani kawai. Shehu bai kullu a cikin Senegal ya kulla ɗaki ya zauna, 'yan jama'a na Senegal su suka zagaye shi ba, bari a ce in ya sanar da su ilimin shari'a, to iya wannan dama nan wurin shari'ar ai ba ta kai ko ina ba. To Shehu ya fita duniya, ya je ya haɗu da waɗanda su shari'a kaɗai suka sani, ya fita sun gan shi, ya gan su, sun sallama masa. Na tabbatar da a cikin muhadarori Kun ji zuwansa jami'ar Azhar. Azhar ba abin da suka sani sai ilimi na shari'a. Jami'a ce kuma musamman malaman wannan lokacin waɗanda ba sa ganin ƙiris su bari ne. To Shehu ya je, sun sallama masa. Har a ciki daga cikin wani daga cikin shugaban jami'ar yake cewa in dai da irin waɗannan a duniya, to za mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa, mun san addini ba zai rushe ba. A wannan ɓangaren ne shari'a. To ɓangaren haƙiƙa fa, ɓangaren haƙiƙa kuna da buƙatar wannan? Sai na gaya muku Shehu kogi ne a haƙiƙa? Ana da buƙata? Ai alama ɗaya ce zan gaya muku wadda za ku tabbatar da Shehu kogi ne na haƙiƙa. Menene? Ka je kai baka san Shehu ba, to ka san Shehu Man Tijani? Ka san Shehu Atiku? Ka san Kafangi? Ka san Kalansawi? Ka san Shehu Abdullahi? Kai ka san sun san Allah. To sun je sun cire hularsu a gaban Shehu, sun cire hularsu a gaban Shehu. Shehu waye kenan? To zaka Shehu masana Allah ne suke cire hularsu, wanda ake ganin sun kai sun kawo su ne suke zuwa su dawo. An ce akwai wani shehi, ba zan faɗa ba, amma a ƙudubaniya ana ganin kamar ya shi ma yana ganin ya taka ƙarshe, sai aka gano shi a gaban Shehu ba hula, ba hula. Almajiran suka ce to ta ɓaci, eh, gaba da gabanta mana. To da haka Shehu kogi ne na shari'a, Shehu kogi ne na hakika. To wanda yake haka, in ya tashi fuskantarwa, ya za ku ji fuskantarwa sa? To shi yasa sai na ɗau wata maƙalarsa guda ɗaya, wata huɗubarsa guda ɗaya da ya yi ta a Senegal, wanda wannan huɗubar a cikinta ita kaɗai ta taro kora muridai fillahi, ta taro kora muridai lillahi. To da na yi zan karanta ta gaba ɗaya, tana da yawa sardan, sannan in zo in bi ta da sharhi, amma ba zai yiwu ba. Zan ɗauki wasu gaɓoɓin nata sai ya zama na tattauna su da sharhi. Saboda me? Saboda bayan ita huɗubar akwai wani saƙon bayan huɗubar. To kada ya zama ita wannan ta zauni wancan saƙon, gara gaba ɗaya ya zama koyaya an same su gaba ɗaya. Da farko dai abin da Shehu ya fara faɗa a huɗubar tasa, ya ce: "Innal mahabbata fillahi tabaraka wa ta'ala shay'un azimun." Da wannan ya fara huɗubar, "Innal mahabbata fillahi subhanahu wa ta'ala shay'un azimun." Yana gaya wa muridai yi shiri, mahabbata fillahi kake so ka tabbata, to ya ce maka shay'un azimun, ba lamari ba ne mai sauƙi soyayya a cikin Allah ɗin. Haka ya fara da faɗin muhimmancin ita mahabbatu fillahi. Me ya biyo baya bayan wannan? Sai ya ce: "Wa ushidukum anni uhibbukum lillahi fillahi kama ashhadu annakum ahbabtumuni lillahi." Ina shaidarwa cewa ni ina son ku dan Allah, ina son ku fillahi lillahi. Ni din da farko bari in fara gabatar muku da soyayya ta fillahi. Yace amma kuma bayan wannan ina mai shaida cewa kuna so na lillahi fillahi. Wallahi Shehu, haka ne, ka faɗi gaskiya, muna son kan lillahi fillahi. Kuma Shehu ya shaidar da haka hudubar da wannan ta fara. Sannan abu na baya ya ce: Wa inna lillahi tabaraka wa ta'ala ibadan yuzilluhum Allah tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zilluhu wa hum sab'atun duna jami'il ibadi. Yace ku sani, ya ɗauki, to Shehu fa ya ɗauki gora ko bulala ta kora muridan zuwa mahabbatu fillahi. Yace ku sani ranar alkiyama Allah na da wata inuwa Inuwa ta al'arshi da ba wanda zai zauna cikin wannan inuwar sai masu soyayya fillahi. Kaga Shehu na cuna ka, kana so ka shiga wata inuwa da ba wata inuwa sai ita, to so ɗan uwanka fillahi. Dan sai ce duna jami'il ibadi, akwai bayi na da yawa na Allah, amma ba mai shiga wannan inuwar sai masu soyayya dan Allah. Yace wa min ha'ula'i shakhsani, daga waɗannan mutane biyu da bakwai da Allah ya zauna cikin inuwar al'arshi akwai mutum biyu. Yace ta'alla shakhsani tahabba fillahi tabaraka wa ta'ala, mutum biyu da ka so ni baka so ni ba sai dan Allah, na so ka ba so ka ba sai dan Allah, ana ciki. Wannan shine abin da Shehu ya fara ajewa a huɗubar, wadda za ta nuna wa muridi ya kamata ya yi tafiya don wannan. Sannan Shehu sai ya ce wannan soyayya ta dan Allah, wannan soyayya da Allah zai aje mutane waɗanda suke soyayya ta fi sabilillahi, kamar garar baki ce da Allah zai fara yi. Ba wannan ne sakamakon su ba fa, wannan garar baki ne, tukuici na farko ne. Wanda suka yi soyayya dan Allah, Allah na da tukuici na farko don da aka bayyana tashin alkiyama zai ce ku je ku huta tukun anan, wata inuwa ce ta al'arshi wanda ba ko ina rana ne in ba ita ba. To dan adam ko muridi na Shehu, kai dai ka san Shehu ya fara ce maka ina son ka dan Allah, ko baka ji wannan ba? Ina son ku dan Allah. To shi Shehu ya gama samun tikitinsa na zama cikin wannan inuwar, ko ba gane ba? Tunda shi ya bayyana soyayyarsa dan Allah gare mu, to mu fa mu bayyana soyayyar mu ga Shehu dan Allah, ga ƴan uwanmu dan Allah, mu samu Shehu mu ma cikin wannan inuwar. Tunda an ce za a haɗa mutum biyu, ai mutum biyun ishara ne, idan dubu ka so haka za a haɗa ku da su, an gane? Saboda haka in kuna so mu haɗu gaba ɗaya a inuwa al'arshi, mu so juna dan Allah, kamar haka Shehu yake faɗa. Sai Shehu ya ci gaba da magana a huɗubar, sai ya ce kullu ma nadlubu fi dunya wal akhirati. A'a, anan Shehu ya dakata a wajen taujihi na soyayya fillahi, yanzu zai shiga cikin soyayya lillahi a huɗubar. Sai ke cewa yana daga abin da zai kora bawa a cikin soyayya dan Allah, yace kullu ma nadlubu fi dunya wal akhirati bi fitahu at-taqwa. Duk abin da ɗan adam yake nema a nan duniya da lahira, me mabuɗinsa? Yace tsoron Allah. Tsoron Allah shine abin da yake mabuɗi da zai buɗe wa bawa ya shiga cikin hazira ta almahabbatu lillahi. To in aka ce tsoron Allah yana da fasarori da yawa. Tsoron Allah bai taƙaita a cikin kawai kiyaye saɓo ba. Kiyaye saɓo wani ɓangare ne na tsoron Allah. Abinda Shehu yake nufi a nan da kiyaye saɓo, kiyaye alfarmar Ubangiji tana cikin abin da take hora bawa ya ji ya zama na Allah, ya yi soyayya don Allah. Amma abinda yake buɗaɗɗe bayan wannan shine cewa in aka ce tsoron Allah, ya kake jin Allah a zuciyarka? Ya kake jin sa? Ya girmama a zuciyarka? Kana jin raurawa in aka ambace shi ko in ka kallo azamarsa? Ya kake shauƙin Allah? Wannan duk yana cikin babi na tsoron Allah. Wanda ya ji ya yi ƙasa-ƙasa a wannan, to a tsoron Allahnsa ya yi ƙasa-ƙasa. Wanda ya yi sama, a tsoron Allahnsa yana sama. Don haka tsoron Allah natija ne ta mahabbatu lillahi. Sai Annabi Shehu ya faɗi ƙara cewa, ya ci gaba da cewa attaqwa miftahul jannati wal jannatu uiddat lil muttaqin. Ita taqwa ita ce dan mabudin aljanna, ita ce za a buɗe aljanna ka shiga kai tsaye. To meye shi ita kuma menene yake sa ka kai ga samun dan mabudin? Shine yace tsoron Allah. Tsoron Allah shine zai sa ka samu mabudin, shine kuma zai shigar da kai aljanna. To aljanna fa anan ƴan uwa, naka ce aljanna ita ma suna ne guda ɗaya da ta haɗa abubuwa da yawa. Idan dai jin daɗi shine aljanna, To wasu aljanna su, jin daɗin su, su kasance sun gurfane gaban manzon Allah, shine aljannar su. Shi ma shehun ba haka yake cewa ba? Idan ya zama a cikin aljanna ba jin daɗi da zama gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina aljanna take? To da haka wanda yake so ya gan shi tare da dakarun nan na gaban manzon Allah, tun daga kan sahabbai har zuwa kan su shehu, to ya lizumci tsoron Allah, ya zinzumci azumar Allah a zuciyarsa. Shehu a haka yake kora ma'ana ya zama da'imul huduri ma Allah, wanda ya zama mai tsoron Allah. Wato yanzu soyayya fillahi ita tana da tafsiri zahiri. Yanzu za ka samu mutum ƙiri-ƙiri wanda yake son ka dan Allah, kai ka san dan Allah yake son ka, dan bai tambaye ka komai ba, ya tashi ya zo gidanka ya gaida kai dan Allah, bai ce wani abu ya kawo shi daban ba, ba wannan ba. Ai wannan ya maka tafsirin yana son ka dan me? Fillahi. To wannan ana gane masu soyayya fillahi, amma mai soyayya lillahi ya ake gane shi? To shi dai yana da alama, amma gane shi na da wuya. Dan alama alama sunanta kawai, amma wancan shi tafsiri ne zahiri. Amma wanda yake son Allah dan Allah, wallahi sai Allah ne ya sani, sai tsakaninsa da Allah, Allah ne ya san yana son sa dan shi. Malam bainal muhibbina sirrun sirrun laysa yufshihi khattun wala qalamun anhu fayufshihi. Tsakanin masoya guda biyu akwai wani sirri, wallahi ba mai bankaɗa wannan sirrin sai shi, sai wanda yake so. Don haka tsoron Allah shine bayyanar takawa a zuciyar bawa, kuma daga shi sai Allah. Wannan shine tsoron Allah da shehu yake magana. Sai shehu ya ce huwa aisarul khisal liman wuffiqa ilayhi wa ma'a dhalika huwa afdaluhum. Shi soyayya fillahi da soyayya lillahi ɗabi'a ce kamar mai sauƙi, amma fa ga wanda Allah ya horewa. Yanzu soyayya ta dan Allah a baki za a yi ta jinta a cikin yan uwa, amma magana ta gaskiya kowa ya sani ta zama nadira a yanzu, ta zama nadira in ma ba irin a cikin muridai na shehu ba. Dan yanzu ɗin nan ba abin da ya tare mu sai soyayya fillahi lillahi din. Babu abin da ya kawo wani nan na duniya ko wani sha'ani daban in ba soyayya fillahi lillahi ba. To ta zama mai karanci a cikin yan uwa. Shi sa sai shehu yake cewa aisarul khisali amma liman wuffika ilayhi. Ɗabi'a ce mai sauƙi, amma sai wanda Allah ya datar. To ƴan uwa, wannan ƙaidin da shehu ya kawo cewa sai wanda aka datar, to ya kamata kora mu shehu yake yi cewa wanda ya ji a zuciyarsa ba shi da almahabbatu fillahi ko lillahi, to ya ɗauki carbi, ya ta salatul fatihi, ya ta istighfari, Allah ya dankara soyayya fillahi lillahi cikin zuciyarsa. Saboda shehu ya ce sai wanda aka datar, ba kowa ne yake samun ta ba, ba kowa yake da ita ba. To wanda ya ji bai da ita ya tafi nema me ita sama sama, ya tafi neman sa gaba. Haka abin da shehu ya ce kenan. To bayan wannan sai shehu yake cewa akwai hanyoyi da ake bi ɗan adam ya samu tabbata a soyayya lillahi, waɗansu tsanoni da ake bi. Sai shehu ya faɗi guda uku, ya ce waɗannan tsanoni guda uku su suke sadar da bawa ya zama masoyi lillahi fillahi. Sai shiga ambata mana su, sai ce iza aratta taqwa la budda min wasilatin tusiluka ila mansibi taqwa. Qala Allah ta'ala wattaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Idan kana son ka samu ka zama taqi, Allah yana yi da kai, to dole ne sai ka bi wasu tsanuka da za su sadar da kai zuwa wannan muhallin. Dan Allah da kansa ne yake cewa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, sai ce wabtagu ilaihil wasila, ku nemi matattakala tsari da za ku hau zuwa gare ni, zuwa tsoron Allah da ake kora ku zuwa gare shi. To kamar mun tambayi shehu, to shehu, Waɗanne tsanuka ne ake hawa a tabbata kan tsoron Allah? Sai ya ce wal wasailul lati zukirat fil qur'ani salasatun ko salasun. Hanyoyi da ake bi waɗanda ake saduwa zuwa ga Allah guda uku ne a cikin Alƙur'ani, kuma duka suke. Yace alwasilatul ula, tsani na farko, al-iqtida'u bi rasulillah. Tsani na farko, al-iqtida'u bi rasulillah. Ya kake da annabi? Ya kake da shi? Shi ne tsaninka na farko. Idan ka zama akan gwadaban tafiyar annabi, ya tafi ka bi bayansa, ka hau tsani na ɗaya. Amma kun san bin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba da jiki kawai ake yi ba. Ana bin annabi da jiki, ana bin annabi da zuciya, ana bin annabi da hankali, ana bin annabi da ruhi. Sai ka tafi gaba ɗayanka cikin waɗannan, sannan biyayyarka da annabi ta tabbata. To kamar yadda na faɗa, babu lokaci. Kowanne daga ciki ɗin nan, bin annabi da jiki shine yayi sallah kai sallah, yayi kaza kai kaza, duk abin da yake na ayyuka yayi kai. Bin annabi da zuciya shine kana bin wannan biyayyar da soyayya kake bi, ba wai dan karhan shari'a ta karhanta maka sai kayi ba. Dama haka kake so, masoyinka ya tafi, na tafi inda masoyina ya tafi, yana yi ina so, ina so. Haka sahabbai suke. Sahabban annabi ba bin annabi suke yi kawai da zuciya, ai da jiki ba, yayi sallah sai sallah. Anas radiyallahu anhu ba abin da ya ƙiji ya ƙi jini sai kabewa, baya son kabewa, kulukutu kabewa baya son ta. Amma wata rana sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin miya yana tsitsinta kabewa. Anas ya ce, ab wallahi azimi, daga yau ba abin soyuwa gare ni a cikin miya irin kabewa. Saboda me? Saboda masoyinsa yana son abin da shi da baya so, yanzu ya dawo mai son wannan abu. To san annabi sai ya zama kana son sa dan son sa din bayan binsa da kake yi. To shehu ya ce dai wasila ta farko shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shehu ya kafa hujja da wannan magana tasa, ya ce Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai Allah kuke so, to ku bi ni sai Allah ya so ku. Ku bi ni sai Allah ya so ku. Wato shi Allah subhanahu wata'ala ba ya bar karkaso shi ba ne, a'a, shi Allah shi kake so, to bai ce in kuna so na, in ni kuke so, to ku so ni, ni Allah sai in so ku ba. A'a, ku bi manzo na sai in so ku. Bin manzon Allah ya haɗa maka Allah ya so ka, kuma gashi annabin ya so ka. To da haka shehu ya kafa hujja da wannan aya. Sai shehu ya sake cewa wa man ittaba ar-rasula fi jami'i aqwalihi wa af'alihi natijatu zalika mahabbatullahi lil abd. Wanda ya bi manzon Allah a cikin maganar sa, a cikin aikin manzon Allah, to meye natija, me sakamakon da za a yi maka saboda ka bi manzon Allah? Shine Allah ya soka. Shi yasa a wasu laccoci da aka rubuta ake cewa, shin idan mutum ya bi Allah gaya bi, ya bi manzan Allah gaya bi, ya so Allah gaya so, ya so manzan Allah gaya so, wani sakamako ya fi kamata a yi masa, ya fi cancanta da shi, wanda in an masa an biya shi? Aljanna? Eh, aljanna ma dalla da ike, amma gaba da haka me shi? To shine a soka kai ma kawai, ba so kai ba, to sakamakon ka mafi kyau kai ma a soka. An gane? Hal jazaa'ul ihsani shikenan. Haka sakamakon masoyi a so shi. Duk wani abu da aka yi ba wannan ba, sunansa ɗan rakiyar wannan. To wanda ya bi manzan Allah, Allah sakamakon da zai masa na so, in ji shehu. Wal wasilatu saniya, tsani na biyu, ‘yan uwa, da shehu yake cewa wanda zai kai ka zuwa ka zama Kana soyayya lillahi, ka samu takawa, kuma a cikin Alƙur'ani yake, shine haƙuri da zama da mutanen Allah. Abin da yake sa bawa ya zama na Allah, ya zama tare da mutanen Allah, in ji Shehu. In ka zama tare da na Allah, to ba inda za ka sai wurin Allah, don su nasa ne, kana tare da nasa, kana tare da shi kenan. Shehu sai ya kafa hujja a nan da cewa Allah yana cewa manzon Allah: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Subhanallah, la ilaha illallah. Zakirai, muna muku murna, eh, muna wa kanmu murna. Allah ne yake cewa manzon Allah, shugaban zakirai: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi ay yadhkuruna Allah." Yi haƙuri ya annabin Allah da zama da waɗanda suke zikirin Allah, zauna da su, yi haƙuri zama da su. Ai da ba a taɓa, ba a zagi a wurin muhadara, to da na taɓa yau. To kun san abin da zai sa? Idan har manzon Allah, shugaban bayan Allah, Allah ya ce masa ka yi haƙurin zama da masu zikirin Allah, kai waye? Ka ji inda zan yi zagin da. Kai waye, waye kai sa ka ce ba ka son tarayya da waɗannan mutanen? Waye kai? To je kama mana, tafi ma mana, tunda manzon Allah an ce ya zauna tare da su, kai tafi mana. To Shehu ya ce wasila ta biyu kenan wadda za ta sadar da bawa zuwa ga ya zama tantagaryar na Allah, shine zama da mutanen Allah, kamar yadda Allah da kansa yake cewa manzon Allah sallama ya haƙuri da zama da waɗannan mutane na Allah. Wasila ta uku da Shehu ya faɗa shine cewa neman wanda zai sadar da kai zuwa ga Allah na gaske shine na uku. Wato bawa ba zai kai ba, duk yadda kai da kaifin tazkiya, wallahi ba za ka tafi kai kadai wurin Allah ka kai ba, ba zai yiwu ba, sai ka nemi jagora. Sai Shehu ya ce saboda Allah ya ce: "Wata bi sabila man anaba ilai." To me ba sai ce ka taho ba? Shi Allah ce yi a bi tafarkin waɗanda suke taho gare ni. To abin layi fa ya ɗauko a haka. Manzan Allah shi ne man anaba ilallahi wahdahu, shi kadai ne wanda ya doshi Allah shi kadai, kowa kuma ya biyo shi. To kai ma bi wanda suka bi shi, an gane? To ba za ka kai ba, kai muridi, zuwa ga Allah sai ka yi tarayya da mutanen Allah. Amma waye mutumin Allah da shi ya cancanta abi? Dan Allah na da mutane kala-kala, yana da mutane a baki waɗanda a baki suke tare da shi amma ba su tare da shi a hakika. To ba shi ake nufi ba ana. Wanda yake tare da Allah a bakinsa da aikinsa da halinsa, kowane guda ɗaya zai kora ka zuwa ga Allah. Wannan shine wanda Shehu yake nufi ka zauna tare da shi, ka bi shi. Wallahi in ƙara rantsuwa billahi, in sake ƙarawa tallahi, wannan sifar ita ce sifar shehunanmu da waɗanda muka sani muka rayu da su. Wallahi idan ka je kalmar su, ya kake tare da Allah, ko kai ka faɗi yanda kake a gaya ma yanda ya kamata, ko su su gaya ma, kalmar su kenan. Idan ka je aikin su, in suka shuru ka kalla, za ka ga irin tarayyarsu da Allah cikin aikinsu. Idan ka je ba su ce maka komai ba, ba su aikin ba, sun yi shiru, wallahi shirunsu ma korawa yake zuwa ga Allah.
Wallahi wannan shi ne, ba waɗansu na nesa ba, waɗannan shehunan da na ambata a baya, wanda ya je zaura da su, da halinsu, da aikinsu, da ishararsu, kora take zuwa ga Allah. To su ne waɗanda ake cewa mu zauna mu bi su, ɗan uwa. Wanda ya zama ba haka ba fa, to ka rabu da shi. Wannan a dunkule kenan, amma an gane saƙon da yake ciki. Wanda ya zama ba haka ba fa, wanda ni yake shiryar da kai zuwa kansa ba ga Allah ba, to rabu da shi. Sai in kai ma dama shi ɗin ka dosa ba Allah ba. Eh, wannan sai ku tafi tare. Eh, amma in dai Allah kake nufi, to nemi wanda idan zai maka magana Allah zai nusar da kai, aikinsa ya nusar da kai Allah, ishararsa ta nusar da kai Allah. To wannan zaka wajen Allah shine man anaba ilallahi din. Na yi minti nawa? Eh? Saura minti nawa? 20? To ai dan in san inda zan ɗan kwakwaso ɗin. To ɗan uwa, mahabba fillahi lillahi. Kun taɓa ganin tsuntsu ya tashi da fuffuke ba fuffuke? To kun taɓa ganin tsuntsu mai fuffuke ɗaya ya tashi shi ma? To haka wallahi ba za ka tashi ka zama managarci ka tafi wurin Allah ba sai da fuffuke guda biyu, almahabbatu fillahi wal mahabbatu lillahi. Su ne fuka-fukai guda biyu da ɗan adam yake pop pop ya tafi tafiyar da ba za a gan shi ba. Da su zuwa waɗannan soyayya guda biyu ta hanyoyi na magana da aiki da ishara. Haka ya zama namuzan ga dukkan wani muridi akan yayi koyi da abin da Shehu ya ke faɗa idan dai yana son ya zama masoyi fillahi, masoyi lillahi. To akwai alamomi da suke iya tabbatar da muridi ya rabauta da wannan taujihun shehun lillahi fillahi ko bai rabauta ba. Akwai alamomi da suke iya nunawa mana. Kai ma za ka iya ganewa da kaga wannan alama sai ka ga a wannan cikin muridan Shehu wanda ya rabauta da taujihun Shehu ne lillahi fillahi, a wannan bai rabauta ba. Yana daga cikin alamomin za ka samu mabiyi na Shehu yana gabatar da soyayya fillahi da lillahi akan duk wani garari na duniya da ba su ba. An gane? Idan soyayya fillahi ne, idan zai yi mu'amala, idan zai yi hulɗa da wani wanda shi ba shi da tarayya da shi a cikin soyayya ta dan Allah, wato shi ba na Allah ba ne ba, to ko me zai samu zai bari yayi irin wannan tarayya da masoyi fillahi lillahi. Kaga ya gabatar da soyayya fillahi lillahi akan wani abu, ko da a can zai samu, nan ba zai samu ba. Ya nan samun yake, ai a nan samun yake a cikin soyayya fillahi lillahi. Nan wace riba za ka samu? Ko ciniki ne za ka yi, me za ka samu na riba fiye da abin da za ka samu a cikin soyayya fillahi lillahi? To yana daga wanda ya rabauta da wannan taujihin shine zaka ga ya fifita san dan uwa dan Allah akan komai. Gaskiya fa ƴan uwa, ina ganin abin da yasa malamai suka zaɓi wannan maudu'in saboda ƙarancin wannan abin da yake nema ya rauni a cikinmu. Soyayya ta dan Allah tana nema ta yi rauni. Ba haka magabata muka ga suna yin yadda muke yi yanzu ba. Shine kawai a yanda suke tafiya a cikin soyayya ta dan Allah, suke jin junansu kowa kamar kowa, komai nasu a haɗe yake, abin da ya taɓa wani ya taɓa wani. To haka take yanzu. Magana ta gaskiya, ina ga shi yasa aka zaɓi wannan maudu'in, don ya kamata mu jefa kulawa da kyau akan ma ruhinta ya fara tafiya ya dawo, don yana nan, akwai yana nan a tare da wasu bayan Allah, ba zai bai tafi gaba ɗaya ba. To yana da kyau ya dawo gaba ɗayan mu akan mu dunkule a cikin soyayya fillahi lillahi. Kuma babu wani abin da yake iya tabbatar da wannan sai irin wannan taron.
Shi ma gaskiyar magana, shugabanni a yi mun afuwa, yana daga cikin takaitawa rashin yawan tara irin wannan taron, mu dinga zakkarar da kanmu akan irin wannan soyayya fillahi fillahi lillahi, irin zakkarar da kanmu akan tafiya cikin Allah tana kawo abin da yake raunana abin. Saboda a baya din su ba sa barin hakan, dandanan zaka ji an ce ana majalisi gidan, ana majalisi gidan, ana majalisi gidan. Me ake yi a wannan wurin ne? Zakkarar da zukata ake, motsa su ake yi. Shi yasa ba sa kwanciya zukatan. Rashin motsa su dole su kwanta, yan uwa. Da haka ina fatan ga shugabannin sun ji, ya kamata a ce ba sai maulidi ya zagayo irin wannan lokacin za a iya irin wannan ba. A zo a ce makon zakarawa kawai, eh mana, a gaggayyato shahannan daga inda duk suke, ko kuma mu a gaggayyace mu daga inda duk ake, a je a motsa ɗan uwa. Wallahi wannan shine ma abin da ya rage wa rayuwar yanzu gaba ɗaya, babu komai ma in ba shi ba. To ɗaya kenan. Abu na biyu, ɗan uwa, ka fara duba rabanka da abin da ka samu ɗin a cikin wannan taujihat ɗin. Shin da shehu ya jihar da kai da wani taujihat, ka ji ka san Allah, ka ji ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya san ka yake da Allah? Yaya san ka yake da manzan Allah? To wannan yana daga cikin amfanin taujihatu shehu, cewa ka karɓe shi kuma ya zauna. Domin shehi ba shi da wani muradi fiye da haka. Amma idan ya zama rabanka da tarayyarka da shehu ba san Allah ba ne, baka ji wani abu ya daɗe ka a cikin taujihatu shehu, cikin soyayyarka da Allah da manzan Allah ba, to tarayyarka da shehu ba ta Allah ba ce. Ka fahimci galaɗi a cikin taujihatu shehu. Abin da yasa nake faɗar wannan, ƴan uwa, akwai da yawa waɗansu waɗanda suke ganin suna kan gwadaban shehu, amma taujiharsu ba irin ta shehun ba ce, fuskantar wasu ba wannan ba ce wanda ake faɗa ɗin nan irin ta shehu. Shehu fi wadin wahum fi wadin. Shehu yana wadi ɗaya, su suna wadi daban. Ka fahimci shehu bisa kuskure watakila, don wasu waɗanda suke kan irin wannan suna ganin wai sun karɓi ita ma wannan taujihin, sun karɓe shi ne daga shehu, a cikin maganganun shehu suka karɓi wannan. A'a, shehu yana wani wurin, kana wani wurin. In ma abin da ya jawo maka haka, baka fahimci maganar shehu ba ne, baka fahimci abin da shehu yake nufi ba. Dilala ta lafazin shehu ta rikita gare ka. Dama akwai lafazi mai ɗauka sama da ma'anoni daban da yawa. To kai ka ɗauki wata ma'ana wadda ba ita ake nufi ba, ka tafi wajen ta kuskura. Ai munkiran shehu ma, munkiran shehu, ka san abin da yasa suke shehu inkari? Duk wanda kaga shehu yana wa shehu inkari ko maƙiyin shehu ne, to dole cikin ɗayan biyu ne: ko dai ya samu wato maƙiyin Allah da manzon Allah ne tukun, ɗaya kenan, ko dai shi shehu Allah yake so da manzon Allah, hanyar Allah da manzon Allah yake bi, shi ko baya son Allah da manzon Allah, to ya za a yi so shehu? To kaji ɗaya. Na biyu, da muridan shehu wanda suka kuskure daga kan tafiyar shehu, da munkiran shehu wanda ba sa son shehu, abin da ya sa ya jawo musu wannan rashin sanin shehu. Shikenan, guda biyu. Ni a gani na, duk wanda ka ga ya ƙi shehu, to bai san shi ba ne. Har waɗanda suke na wajen, wallahi da sun san shehu, sun fahimci shehu sosai, wallahi da sun so shi. Rashin saninsa ne ya jawo musu inkarin shehu. To kai ma muridin da kake ɗaukar wani abu daban na shehu ba wanda shehu yake kai ba, baka fahimci shehun ba ne. Da haka wannan shi ne. Amma bari in faɗi wani abu wanda zai rarrabe Duk wanda yake zargin Shehu da wani abu ko kuma ya fahimci Shehu da kuskure, ya gano kansa da wannan abu. Shine me? Ba komai bane ba, shine abin da na faɗa a baya. Idan Shehu ya maganganu, ka fahimci abin da yake magana nan wani abu ne daban, to waiwayo ka kallo aikin Shehu, shi zai fassara maka maganar Shehu. Idan ka ji wata magana an ce a dunkule, to shi Shehu ya dunkule? Shehu baya sallah? Shehu baya azumi? Shehu baya, Shehu baya, Shehu baya? To wannan maganar da kaji kake zaton haka Shehu yake nufi, to aikinsa ya fassara ba haka yake nufi ba. Haka duk maganar Shehu fassara ta da aikin Shehu, sai magana ya fito tafsiri warihi. To ya za ku bar aikin Shehu ku fassara wata magana daban da fahimtar ku ba ta fahimtar Shehu ba? Saboda haka gaskiyar magana, ‘yan uwa muridai, a sani cewa Shehu baya tare da wani abu da duk da yake ba akan gwadaban Allah yake ba. Wai kun ji an ce min minti 5. To haka aikin Shehu shi zai fassara maka waye Shehu, kuma meye maganar da Shehu yayi a can da ake ce maka Shehu ya ce. To ɗauko Shehu ya ce ɗin, ɗauko aikin da Shehu yayi ka gani yayi daidai da Shehu ya ce da aikin Shehu. Idan bai ba, ka ajiye wancan wanda ya ce maka Shehu ya ce, ka ɗauki aikin da Shehu. In baka san Shehu ba, a sa baka yi zamani da Shehun ba, baka san aikin Shehun ba, to baka san waɗannan shehunan da na faɗa ba, ko ka san su ko baka san su ba. To aikinsu shine aikin Shehu. Su sun bi Shehu, sun bi abin da Shehu yake kai. To kuma wannan aikin nasu shine aikin Shehu. To fassara wannan dai da aikin Shehu. Waɗannan shehunan duk da na zana gaba ɗaya ba su da wani abu sai soyayya ga Shehu, sai bin Shehu. To aikinsu shine zikirin Allah, sallah, salati, kora bayi zuwa ga Allah. To wanda duk ya zo maka da ba wannan ba, to wallahi ka san ka bi shi kan wani abinsa ba akan magana Shehu ba. ‘Yan uwa, tunda an ce minti yanzu ya dama minti 2 ko 3, abin da nake so in wa kaina nasiha da mu baki ɗaya shine cewa lallai babu wani abin da ɗan adam zai yi abin da basira ta nuna sai mai amfani. Idan mutum kaga zai yi wani abu bai da amfani kwata-kwata, to ko dai mahaukaci ne ko bai san abin da yake ba. Amma duk ɗan adam ɗin da ya san abin da yake yi, zai yi wani abin da zai amfane shi ko a rayuwarsa ta duniya ko a rayuwarsa ta lahira. Haka ne? To yanzu wannan abin da muke bi da ake aibata mu cewa muna yin wasu abubuwa kaza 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 kaza, dan Allah in tambaye mu, a cikin zuciyarmu, daga lokacin da ka ji cewa kana son Allah da manzon Allah kuma ka san su ta hanyar Shehu, kana bin wannan soyayyarka da Allah da manzon Allah da ɗuwa take ko raguwa take? To baka da wani ma'auni da zaka auna abin da wani zai ce kowaye fiye da wannan, fiye da kai abin da kake ji a zuciyarka. Wani zai zo ya gaya maka ka bar abin da kai kana jin sairin da tafiyarka zuwa ga Allah. Kai ka san idan ka ji baka jin tafiyarka zuwa ga Allah ko soyayyarka da manzon Allah ba ta tafiya, kuma kai muridin Shehu ne, to kai da kanka zaka baka amsa cewa ba kan daidai kake ba, shi yasa haka. Da kan daidai bin shehun kake, da ba hakan zaka zama ba. To da haka ina yau kanmu nasiha da cewa Allah, duk wani abin da ya zama zai raba mu da Allah da manzon Allah, to mu rabu da shi. Kuma Allah ya saka wa shehunne da alkhairi, kuma waɗanda suka shirya waɗannan majalisai masu albarka, su kuma Allah ya ƙara musu haske, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa kuma mai maulidin da za mu yi na jibi lafiya, mu tashi lafiya, kuma ya sa mu riski duk abin da ya kamata mu riska. Da wannan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ‘yan uwa, mun ji bayani mai gamsarwa wanda Dr. a Sheikh Malam Nasidi Abubakar Goron Dutse ya gabatar mana. Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara daga gare shi. ‘Yan uwa, kamar yadda ya faɗa tun da farko, wannan muhadara ce mai matuƙar muhimmanci. Kowa dai anan ya ji irin taujihat, fuskantarwa da nusarwa ta Shehul Islam Maulana Ashe Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Yanzu abin da ya rage mana shine kowa ya tsaya ya bincikan ciki kansa, ya ga cewar muridan nan da ake ambato da shehu yake taujihin su, kana daga cikin muridan na gaskiya? To shine abin da za mu yi, kowa ya nazari ya ga kana cikin muridan wanda wannan taujihat na shehu zai amfane su ko baka daga ciki. In baka daga ciki, sai ka gyara. Shehul Islam halifan manzon Allah ne, yana daga cikin wanda manzon Allah yake cewa al ulama warasatul anbiya'i. To kamar walil waris malil mawrus, yadda ya zama wajibi ai biyayya ai koyi da manzon Allah, to haka nan wajibi ai koyi da magadansa, halifofinsa. Kowa ya san yadda shehu yake. Yawa, yadda Allah ya faɗa ya ce la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku shige gaban annabi. To haka nan magajin annabi kar ku shige gabansa. To saboda haka sai mu ga yaya shehu yake, yaya shehu yace. Muddin ka wuce haka, to ka yi taƙaddumi a cikin halinka da aikinka. To saboda haka Allah ya amfane mu da ababuwan da muka ji daga bakin shehi. Saboda lokaci, a gurguje yanzu insha Allah za mu tafi zuwa ga mai ta'aliki, amma ka
Salamu alaikum. Yan uwa, kamun mai ta'aliki, kamar da muka sani, kowane zama yana da shugabansa da kuma babban bako a wannan zama. Wannan zama na farko, babban bakonmu shine Professor Balarabe Abubakar Jakada, shugaban Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. A madadin shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya, a Halifa Shehu Sani Shehu Mai Hula, da dukkanin membobin majalisa, muna yi wa Profesa barka da zuwa. Muna kuma ƙara sanar da 'yan uwa cewa yau babu zaman yamma. Wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, da yamma babu zama. Idan aka gama wannan wadda ake yi yanzu, za a sake yin ɗaya, sai kuma a yi ɗauraya. Allah ya saka da alheri. Kai tsaye yanzu zan mika abin ga mai gabatarwa.
Alhamdulillah, saboda lokaci, a gurguje yanzu zan gabatar da wanda zai yi ta'aliki ga wannan muhabara. Wa mai yin ta'aliki ga wannan muhabara shi ma ba ɓoyayye ba ne, baya buƙata a yi ta'arifi, shine a Doktor a Sheikh Malam Abdullahi ibni Maulana Almarhum a Sheikh Mahmud Salga, wanda zai gabato ya mana ta'aliki akan wannan. Hausa suna cewa wai barewa ba za ta gudu ɗanta ya rarrafe ba. Zan gabatar da Sheikh Dr. Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yara ce.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Manyan shugabanninmu, halifofi, shugabanninmu jama'u da shugabanninmu na shura da kuma shehinai da suka zo daga dukkan garuruwa, da muƙaddamai da sharifai da ulama'u da ainihin muƙaddamai da dukkan 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan maudu'i kusan baya buƙatan ma a yi masa ta'aliki, ba don dai al'ada ba ce ta wannan jalsa, in an yi sai a ce kuma a kawo mai ta'aliki. Amma akan zancen Da ya yi to kusan ya ba wa dukkan abin da ake buƙata, ya ba shi haƙƙinsa. Wannan shehi namu, Sheikh Dr. Nasidi, ya yi ƙoƙari ya nema hadda ƙari akan abin da aka ba shi, mahabba fillahi, sai ce to akwai mahabba ma lillahi, ita ma sai ya kawo ta. To shehu ya ce sai ban mun wani waje wanda ke mai wahalar shiga, ya ce in magana akan wato koren mutane. Da man daman tauƙidi ma'ana tasbiti ne da tamhidi da taƙawiyi. In aka ce ka ɗan wadar da mutum, ma'ana ka tabbatar da shi, ka ƙarfafar da shi, ka tsayar da shi a wajen da ake buƙata. To shehu, ko shakka babu, idan ana so a ga wannan aikin nasa, a duba almajiransa. A nan za a gane shehu ya yi wannan aiki ko kuma ba a yi ba, domin ana gane waliyi ne da mabiyansa. Girman waliyi, girman wanda suka bi shi, ana ake ganewa. Amma an bayi da mabiya, to sai dai a ce sai an je lahira za a gane shi. Amma shi shehu, sai Allah ya nuna mana wani waliyi ne wanda kusan a tarihi ya yi mana rowar irinsu, ba a taɓa samun irin wanda ya hau matsayi kamar inda malam yake faɗa, ya shiga baharun ne fi shari'ati wa baharun ne fil haƙiƙati. Sai shehu Ibrahim, wallahi in kaga ya saje da malamai na Saudiya suna zaune a rabida, sai ka ce kamar bai san komai na ma'arifa ba. Kawai zahiri kuka sani, zahiri za a yi muku magana, ya kawo muku hujja da Ƙur'ani da sunna har ku gamsu ku ce masa shehu, har ma a ce shehul Islam. Wannan ɓangaren ba su san wancan ba, ba zan ba su shehu yake, ba zan ba ku ba, saboda idan ka ba wa abin da mutum ba zai iya ganewa ba, sai ya ma ƙara bazama. Amma yanzu shehu in ya je Kano ko ya zo Murtaniya, to yawanci kawai sakin wannan layi yake musu, wai kora su da Allah da ainihin wato tarbiya ruhiya, tarbiya ruhiya. Domin shehu radiyallahu anhu abin da ya nuna ya kora mutane, kuma shi ne abin soyuwa a gare shi, cewa ka so shi don Allah. Wato wannan akwai kisa da ta tabbata, irin sanda shehu yake wa mutanen Kano, irin amincewar da ya wa mutanen Kano, har ta sa wasu ƙasa, ina zato ma Ghana ce, ta yi gira ta ce wai kanan nan me suka fi mu ne, ko hidima suka fi mu tarawa ne? Suka tara hidima mai yawa. An ce a kuɗaɗen da suka tara irin nasu a lokacin yana da ƙarfi, sai da suka cika ƙatuwar adaka da kuɗi manya-manya. Aka ce idan shehu ya zo, za mu gabatar da wannan hadiyya mu ne, mu ga ko mu ma za mu karɓi soyuwa a wajen shehu. Da suka gama suka aje, sai aka dace shehu nan ya yi so yana zuwa, suka kai shi masauki, aka ɗauko manyan mutane masu ƙarfi, suka ɗauko wannan adaku da kuɗi cike suka kawo wa shehu, suka ce hazi hadiyatu ahli Ghana. Shehu ya ce barakallahu fikum. Shehu bai munna ba, kawai ce ayi la ba alaikum, barakallahu fikum. Suna huzo ce shehu zai ce a ai kun cinye kuma ai akwai soyayya. A shehu ba wannan yake kora su ba. Shehu abin da yake so ya gane da su, bari ka gane. Sai ga Allah ya kawo da daddare zakire majizubai suka tashi suka yi ta zikiri, suka yi ta zikiri. A gan kai ne zaka ce aka ranka Allah za ku su hana ni bacci ko? Shehu ya ce a bar su. Suka kwana suna yi, safiya tana yi aka kirawo shehu ya ce a kirawo zakiran nan su zo mu gaisa. Sai shehu ya ce suna da iyalai kuwa? Aka tambaye shi, shehu ya ce kuna da iyalai? Suka ce muna da iyalai. To a ɗauki wannan adaka a ba su je sun raba. Liya halika man halaka an bayyana da bayan wannan ga shehi shehi ga shehi Sayyidi Bashir, su shaidu ne kila a lokacin ma Sayyidi Bashir ina zato yana wajen. Shehu ya je Maka ko 1961 ne, sai Allah ya sa shi Saratu suna wajen. Ga shehu malam Sani kafin ga shehu malam kaza, ga duk da shehinan nan, kuma ga hadiman faida Alhaji Ubaringin, Alhaji Ubawaru, Alhaji Ubalida, Usman Bashir. Sai suka haɗa hidima, suna son shehu ya ba su ‘yar dama ma su ba shi kuɗin.
Saboda shehu in bai baka fuska ba, ban ka kuɗin ma ba lalle ya karɓa ba. To suna haɗa hidima, sai suka zo suka samu shehu ane aski. Suka ce alhamdulillah, kaga shehu da yayi magana sai mu ba da kuɗin askin kenan, ko mu bashi kai ya biya a cikin kuɗin aski. Shehu yana gama sai musu imtihani, ya ce akwai wani abu da kuka zo da shi ne? Ya fi sani. Ya ce ya karu kalla, dama ai ga hidima da muka haɗa. A lokacin fan 200 ne na Saudiya, riyal 2000. Suna ganin sun gama hidima, suna kawowa sai shehu ya ce wanzami, buɗe hannunka. Yana buɗe sai ya ce gashi. Daga cikin shehu nan sai wani ya ce lalle wanzami ka caɓa. Ya ce a kun cuce ni dai, ai da kun bari ya buɗe jakarsa, dunkulowa yake, ya murza ya bayar, ya dunkulo ya murza ya bayar, sai ya yi sau uku. Tun da shehu yake bai taɓa ƙirga kuɗi ba, wulaƙanta kuɗi yayi. Kai ne kake haka sai ka sa yau. Shehu bai san ya ƙirga kuɗi ba wallahi. Inda ka san curin fura haka shehu yake musu. Shi yasa da ya zo nan ya ga inda aka tarbo shi nan Kano, me yasa ya sa mata Asima? Kawai ya tura su a soyayya annabi, ya ga sun hau, sun hau kan malejin, sun hau. Shi ne yake sir, ya ce hina nazaltu samma qaddahani ma lam yakun wallahi fi husbani wa qad tayaqqantu bi anna Allah yajri al-umura kayfa ma yaraha sirtu aqulu ayna dha ash-shaykh alladhi ta'nu lahu raqabatu kulli jihbizi wa ayna barhamu wa ma barhamu hatta fanaw fi hubbihi wa hamu wallahi laula annani falaitu fi shaykh Ahmad haya'an mitu. Yace amalahum bi lutfihim min man satara su asfati wa susunan azhara. Kai kan shi da Allah kinda ni anal haqirul jari. Kai shehu yace yayin da na sauka a Kano can na gigice, abinda bai taɓa zo mun a raina ba shi na gani. Aga shehu ba kuɗi yake nema ba, soyayya yake so dan Allah. Sai gansu an taho, akwai wanda ya taho wajejen ƙauyen Katsina nan, a ƙasa za su taho suna zikiri sai sun zo Kano. Akwai wanda suka motar su ta waɗi suka tashi suna in Allah da ya buga Shehu Ibrahim. Da aka zo shehu ya ga irin wannan gidan sarkin nan, jama'ar irin wannan kama a ce so 200 irin wa'annan jama'a da aka taru, amma ba wanda suke so su gani shehu ya fito su ce alhamdulillah mun ga shehu. To wannan abin da yake cewa har sai na zama ina cewa wai ina shehun ma, wai wani shehu kuke nema ne? Shehu ya shiga cikin fana'i, ya ce ni ba shi ke gani ba, Shehu Tijjani ne ya shiga rigarsa. Shehu Tijjani ake gani ba ni ba ne nan, ni Barhama da ni ne kuke gani, da na san ni ne da na mutu dan kunya ni Shehu Ibrahim. Yace wa ana innani hadnal aqirul jari, kaji da tawabu, ni ba kowa ba ne, ni mai nema laifi ne, kai na tuba ga Allah, Allah ni mai laifi ne. Kaji haka shehu yake mu'amala. Shi yasa da ya kalli mutanen Kano ya ga sun masa irin wannan, sai ya musu addu'a, yace furika fi Kano. Yace badal ayam in sai yake ce ma har da yake cewa Kano ma, yace waji'tu Kano wa bi hal ahbab min ɗibi khatib al awliya qaddabu kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano lim la wa ahbabi bi Kano sakanu ashu mu'afina. Aka ruka Allah ɗan uwa anan zan mana bishara, ashu mu'afina. Shehu yace Kano ku rayu lafiya lau, kidnapping ba zai shigo Kano ba. Addu'a shehu ashu mu'afina, ku rayu lafiya lau. In kuma an je lahira to ina yake cewa ba da za fi illiyina sakan. In an je Kano, in an je lahira ba aljanna karama za ku shiga ba, first class inda annabi yake nan za ku shiga. Don haka Shehu radiyallahu anhu ya kora mutanen Kano, har ya sa malaman Kano, shehu yana cewa in ya tashi lahira cewa yake ina kika zaton a cikin malaman Kano zan tashi, in ji Shehu Ibrahim. Me yasa? Saboda ya ga suna ɗabbaka abin da ya zo da shi ne na soyayya dan Allah. Akan haka ne Shehu Man Sani kafin ga Allah ya ƙara masa yadda yake cewa in kai masa laifi ce to ka ci banza, shehu ya shafe mun nan, nan ya gyara mun nan, shehu ya gyara mun nan wajen.
Na haka duk abin da kai, wallahi ka ci banza, ba zan neme ka a lahira ba. In dai ban faɗa yanzu ba, to na baka har abada, na mamka. To irin haka suka tashi. Shi yasa za ka ga zaman da ake yi a firinti, ina ma za a samu lokaci a ce wannan ai kyamarar wannan lokacin ta dawo, ku ga yanda suke wannan zama. Ga Shehu Man Tijani, ga Shehu Mai Hula, ga Shehu Man Sani Kafanga, ga Shehu Malam Atiku, ga Shehu Malam Faruku, ga kuma Shehu Mahmudu da sau shine ƙaramin su. Ga suna zaune, duk zancen Allah suke kawai, zancen ya za a ci gaba da faila, kuma ba wanda zai ji wani abu a zuciyarsa. In suka samu kafa kuma sai sun toshe ta. Duk inda aka samu baraka a cikin yan uwa, to sai sun je sun toshe ta, su je a toshe ta. Shine abin da Shehu ya koya musu. Na haka yan uwa, idan muna so mu zama a ƙarshe mu zama haƙiƙani na Shehu na gaskiya, to labudda sai mun koma wa jiya, sai mun koma wa jiya, sai an ce ma ashbahal yawma bil barihati, sai an ce zalika hadhihi shajara min zaka dawha wa hadha shibli min zaka asad, sannan za a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu taro lafiya, mu gama lafiya. Wanda duk suke shirya wani abu, Allah ya warware shi, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan tafiyar tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, mun ji dai ta'aliki akan wannan maudu'i na taujihati Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. To alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, a nan muka zo ƙarshen wannan muhabara ta farko. Insha Allah kuma mai gabatar da muhabara ta biyu zai zo ya gabatar. To babban dai abin jan hankali shine mun ji wannan muhabara, mun ji irin da taujihati Shehu. To da babu lokaci, amma da akwai ababuwa da dama, musamman ga muridai, da suke faruwa a yanzu, wanda kai daga ka gansu ka san ba taujihati Shehu bane, ya kamata mu gyara su. Dai ga dai mutanen Shehu, kun ga yadda suke, to ya kamata mu zama irinsu, domin su suka za suka ga Shehu. Yanzu misali guda ɗaya, to shikenan, alhamdulillah, lokaci zan tsaya nan, za a gabatar da mai muhabara ta biyu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Imam Kabiru Abdulkadir Imam, Allah ya saka da alkhairi. Yan wa, kamar da muka faɗa, babban bakonmu a wannan safiya shine Professor Balarabe Abubakar Jakada. So kamun mu shiga muhabara ta biyu da kuma ɗaurayar sauran mahadarori da aka yi gabaki ɗaya, wadda ita ce za ta zama kan muhadara ta uku duka, kamun ƙarfe 1:30 za mu miƙa abin magana ga shi bakon namu cikin 'yan mintuna kaɗan domin ya yi mana jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. A manya-manyan malamanmu da shehunanmu da ragowar manya-manyan baƙi da 'yan uwa almajirai kamar ni da dukkanin jama'a waɗanda Allah ya ba iko suka zo wannan zama na kashi na farko, dukan ina gaishe mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya ban taɓa tsammacin za a bani dama da zan ce wani abu ba, saboda a matsayina na ƙanƙani, ƙarami, almajiri, na yi wa Allah godiya, na yi wa shugabanni da suka shirya wannan taro godiya da suka girmama mu, domin wannan matsayi da aka bani na in zama babban bako na farko a taro irin wannan.
mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar tarihi. To ni na tabbatar na farko dai ba ni aka yi wa ba, kafatanin kwaleji na da nake jagoranta, tsohuwar makarantar kwaleji ta ilimin addinin Musulunci da shari'a ta Malam Aminu Kano, wadda aka fi sani da Legal. Wannan kwaleji da Allah ya bani iko nake jagoranta, ita aka girmama. Ma'aikatan wannan kwaleji su aka girmama, ɗaliban wannan kwaleji su aka girmama. Alhamdulillahi, na zo na ga shehunan malamai da waɗanda muka san juna, da waɗanda nake da tarihinsu, da waɗanda ma nake da tarihin yadda suke da dangantaka da gidanmu, amma ba mu taɓa haɗuwa da su, wato ainihin misali mun yi wata magana ba. Babban misali da zan iya bayarwa shine na babban malami, babban shehi, a doktor, a wato ainihin dokta wanda ya gabatar da takarda mai matuƙar taɓa zuciya. Na daɗe ina jin sunansa, kuma na daɗe ina saurararsa da tafsirinsa, kuma na daɗe ina ji daga gidanmu cewa yana da alaƙa da mahaifina, amma ba mu taɓa gamuwa da shi ba. Ina fatan da yanzu kafin na fita daga taro zan ba shi namba ta ta waya, da fatan shi kuma zai aiko min da tasa. To babu abin da za mu ce gaskiya sai dai mu jinjina godiya a gare su, irin takardar da ya gabatar, da kuma shi ma babban malami wanda ya biyo bayansa ya yi ta'aliki dangane da takardarsa. Alhamdulillah dai shi dokta na biyu da izo ya yi ta'aliki da shi a Sheikh Dr. Malam Nasidi Goron Dutse, ina ta sauraron bayanansa, ina ta sauraron bayanansa. Mai ta'aliki da izo yi cikin 'yan mintuna kaɗan, sai hankali na kuma ya sake matahowa wajen nasa, sai ya ƙara zaburan ma da mu gaba ɗaya, da kuma wato ainihin nuna mana mahimmancin wannan zama da ake yi na kusan mako ɗaya domin wato ainihin tunawa wato ainihin da rana ta haihuwa na shugaba. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka albarka cikin waɗannan taruka da ake daga nan har zuwa ranar da za a yi babban taro ranar Asabar. Allah Ubangiji ya sa a yi taruka lafiya a kuma tashi lafiya. A madadin dukkanin ma'aikata na da ɗalibai na na kwalejin nan da nake shugabanta, nake miƙo wannan godiya tamu ga jagorori da shugabanni da suka shirya wannan taro da kuma al'ummar mu gaba ɗaya da suka zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah ya saka da alkhairi. Ina gayyatar Sheikh Imam Muhammad Nur Muhammad Arzai domin a gara a cikin awa ɗaya gabatar da lacca da ta'aliki awa ɗaya, sai kuma ragowar lokaci mu bayar da shi ga bitar takaddu da aka gabatar. Mutane suna tambaya wannan bayanai da ake gaba ɗaya, muna da bidiyo da audio. Idan aka hau shafinmu na Shura, Shura TV, a saman a danna Telegram ɗinmu, muna da audio na dukkanin lakcocin nan da aka yi gabaki ɗaya. A yi liking, a yi sharing, a yi commenting. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Ina an ce an canza kowane ne.
Daga ƙarshen Muhammadu Muhammad Abu wannan ce tafi.
Ai nace an ce an cire mai lecture.
An cire Professor Haruna, yanzu Dr.
Nazifi shi zai gabatar da. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Yanwa muna muku maraba da halartar wannan mazauni mai albarka bisa jagorancin shugaban Majalisar Shura ta Najeriya, a Sheikh Khalifa Sani Shehu Mai Hula. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa akan ƙarfin gwiwa da yake kansa na ainihin kula da jama'a baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, da mataimakin shugaba Saidi Muhammadu Bashir na Khalifa na Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bare, wanda yanzu abin da za mu yi magana ma kenan a kai, wanda kuma ita ce lacca ta ƙarshe. Muna fatan ya zama khitamuhu miskun insha Allah. Kamar yadda yake ana gabatar da karatun Qur'ani, amma wancan na ɗazu za mu isu da shi. Ana buɗewa da addu'a, waccan ta ɗazu za mu isa da ita. Saboda haka yanzu kurum zan ɗora ne wanda wannan takardar take hannunsa, cewa aka yi Profesa Muhammad Haruna Hadeja da shi zai gabatar da takarda a kan a Sheikh Tijjani bin Usman Zango Bare Bari mufassiran, ma'ana hala kaunuhu mufassiran. Da shi ne zai yi, amma uzurruka sun faru. To amma alhamdulillah, da yake kasan Shehu da 'ya'yansa da jikokinsa na jiki da na ruhi, wato ya riga ya tsara su tun bai bar duniya ba, kuma wannan tsarin ya ci gaba da tsaruwa yau shekararsa 50 da barin duniya. Wannan tsarin da ya tsara na renon 'ya'ya na jiki da renon 'ya'ya na ruhi, har ma da tattaɓa kunne na jiki da tattaɓa kunne na ruhi ɗin, wannan aikin yana nan, yana nan, yana tafiya. Wato muna da kayan aiki na ainihin wato matasa gwaraza masu harka ta ilimi. Saboda haka jiya jiya muka yi juyi, tunda shi ya samu uzuri, to yanzu mun gabatar da Dr. Nazifi Bichi. Dr. Nazifi Bichi shi ne zai zo ainihin wato ya gabatar da makalar da Profesa Muhammad Haruna Hadeja zai gabatar, amma uzuri ya faɗo, yanzu haka ba ma ya jiha gaba ɗaya. Saboda haka ina gabatar muku da ainihin wato saurayi gwarzo matashi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa albarka a rubutu, ya yi masa albarka a magana, ya yi masa albarka a motsi, ya yi mara albarka a shiru. Saboda haka shi za mu gabatar yanzu domin ya zo ya gabatar da wannan makala akan Sheikh Ahmad Tijani bin Usman Zangon Bare Bari, kasancewarsa mai tafsiri, kasancewarsa mai tafsirin Alkur'ani. Saboda haka matasa, ku yi tsayi, gwara za ku yi tsayi ku saurari wannan makala. Zai goge maka abin da wasu suke faɗa, wai a wannan lokacin ba a yi wasu wani malami mai tafsiri irin wane da wane da wane ba. A alaga ta walan ba haka karatu yake ba. Don Allah ku saurari abin da malam Nazifi zai faɗa insha Allah. Muna fatan Allah ya buɗe kirjinsa ya yi mana abin da ainihin muke kyakkyawan zaton zai yi. Dr. Nazifi Guci malami ne a Jami'ar Bayero, ainihin wato mai kula da abubuwa da yawa. Saboda haka shine zai gabatar da wannan makala insha Allah. Ya Doctor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخنا بهذا المحضر وإطال فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. Masu girma, manyan shugabanni, shehunanmu da suke zaune a kan babban tebur, tun daga Maulana Khalifa shugaban Masar Shura Ɗariƙar Tijjaniya, Khalifa Shehu Muhammad Sani Shehu Mai Hula, Allah ya inganta lafiya. Ba shakka akwai wani babban abu da muka koya a wannan makon shehu daga gare shi, ƙarfin zuciya. Kowa ya ga yadda da kyar ake shigo da halifa gurin nan, amma ni tun da aka fara ban ga sanda ake soma zaman nan aka leƙa kan kujerarsa ba ya kai ba. Allah ya ƙara masa lafiya, ya saka masa alkhairi. Allah ya ba mu ikon koyi da irin wannan himma. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Halifa kuma mataimakin shugaban Masar Shura, Halifa Sayyidi Bashir Sheikh Tijani Usman Zangon Bare Bari, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sabunta jin kansa da rahmarsa ga shehi. Sauran halifofi masu girma, Halifa Sakar Salga, Halifa Tuhami Shehu Atiku, Halifa Hassan Kafunga, sauran shugabanni masu girma wanda watakila kan ce lokacin da yawa, ga halifa wato Shimar Nasiri Goron Dutse, ga Shehu Atiku da Atiku Balarabe Gusau, ga Halifa Shehu Hassan ko wanda Shagamu, dukkanin shugabanni dai amma abuwa ta gidan an tsata a daji ma lokacin ai ba shi da yawa. Wannan takarda kamar yadda aka faɗa ba muhadara ta bace, amma ta yayana ce kuma shugabana shine Professor Muhammad Haruna Hadeja. Shi kamata ya tsaya a wannan safiya a nan don ya gabatar da takarda dangane da Maulana Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari radiyallahu ta'ala. Kamar yadda aka gani tun da aka soma an yi akan dukkanin sauran sadatun nan, kuma dama wannan takarda ita ce a ƙarshe. To amma uzuri na tafiya ya kama shi, kuma ya yi iya ƙoƙari jiya ya dawo, to abin bai yiwu ba saboda wani dalili. Saboda haka isar da halifa, kuma halifa aka yi izini cewa in tsaya a madadinsa domin in ga abin da zan iya. To yan wasu mu abuwa, saboda kamar yadda aka sani kayan amana ba na gurgun jaki ba ne. Profesa ne mai takardar, ni kuma ga ba profesa ba ne. Saboda haka wannan dalili na farko ya sa abin da ake sa rai watakila ba lalle a same shi. Abu na farko kenan. Na biyu, kamar da shi ma profesa da kansa ya yi yankan hanzari a cikin takardar nan cewa har shehi radiyallahu anhu ya kwanta don hutawa, Allah ya masa rahama, shi a lokacin yana cikin waɗanda suke tatata. To shi profesa yana cikin tatata har shehi yau bati, ni kuma sannan ban san ma fa inda nake ba. Amma dai na gode wa Allah, shehi shi ya ɗaura auren malam da mahaifiyata aka haife ni, Allah ya masa rahama. Saboda haka duk abin da za a faɗa nan kawai tarihi ne da labari, mun ji mun ji mun ji. Saboda haka sadatu sai afuwa, dan su suka rayu da shehi, su suka gaishe, su suka san abin da ma ake faɗa ɗin. Amma mu namu kawai sai dai abin da muka karanta ko muka gani ko aka gaya mana. Allah ya saka wa shehi da alheri. To in wa ko da yake wannan muhabara lallai professor ya bata haƙƙinta yadda ya kamata, don abin da aka ce masa a Sheikh Ahmad Tijani bin Usman mufassiran, ma'ana Sheikh Ahmad Tijani bin Usman gwanin tafsiri, shine taken laccar tasa. Saboda haka shehi prof ya ba da hankalinsa sosai wajen bayani game da tafsirin nan da manhajin shehi wajen tafsiri da abubuwa da yawa da suka shafi tafsiri. To amma na gode Allah tunda akwai Malam Bashir Abdulkadir zai zo nan gaba kaɗan, shine mai ta'aliki, kuma shi ma yanzu alhamdulillah daga cikin wanda sun gaji kujera a gidan. Mu ta mu kujera tukunna dai, nan gaba Halifa zai fito da ita, amma zuwa saboda Shehu Abdulhamid Bichi daga cikin yan da'irar shehi. To amma dai yanzu har yanzu ba mu ga fuskar Bicin a wurin ba tukunna, na san layi zai zo kan motar, amma shi yana cikin wanda sun gaji kujerar, a yanzu yana cikin masu jan baki a gaban halifa ana tafsiri. Saboda haka zai fi ni kwarewa a wajen bada wannan bayanin. Ina son zan ban masa wannan gefen, kila ni mai da hankali zuwa ga ɓangaren farko, shine tarjuma shehi da bayanin da ya shafi rayuwarsa. Shi ma dai bakin gwargwadon hali shi da yake, kamar na faɗa, ba ni ne mai aikin ba.
Allah ya saka shi da alheri. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar sauran sadatun nan gaba ɗaya, sun rayu ne a ƙarni na 20 miladiya. Dan shi shehi an haife shi ne bisa mafi ingancin magana, ko da yake an samu saɓani, shi ma ya ishara zuwa ga saɓanin, amma dai an haifi shehi a 1914 ne, shekara ta 1914, wato miladiya kenan. Saboda haka sai mu ce shehi ya rayu a ƙarni na 20 da rayuwarsa gaba ɗaya har ya koma zuwa ga Allah. To wannan ƙarni, kamar da malamai masu bincike suka sani, mu a musamman a nan Kano, ƙarni ne wanda za ka iya kiransa suna al'asr zahabi, wato wani golden age ne, wani zamani ne wanda yake ya kama da gold ta fuskar ilimi da sakafa a nan Kano. Abubuwa da yawa ne suka taru suka mai da zamanin ya zama haka. Kuma duk wanda ya a wannan zamanin, dama ɗabi'iyyar zaka same shi mai mai da hankali zuwa ga sakafa da ilimi, saboda a zamanin da ya samu kansa kenan a ciki. Wataƙila kamar wannan zamanin ne, zamanin su crypto, zamanin su wannan ya sananta Facebook da WhatsApp da kaza, duk matashin da ka taɓa ya iya wannan. In ma yana da amfani wa da amfani dai, duk nan wurin aka fi mai da hankali, saboda wataƙila zamani ne na irin waɗannan abubuwan, ko kuma bal, ko wasu abubuwa irin waɗannan wanda zamani yana yayin su. To dama ɗabi'iyyar duk wanda aka samu a wannan zamanin zaka same shi shi ma wato ya bi karauka. To Shehu Ma Tijjani radiyallahu da sauran tsarekunsa sun rayu ne a irin wannan zamani wanda yake ya cika da ilimi, ya tumbatsa nan Kano, da kuma wato gogayya da malamai. Saboda haka abubuwa da dama sun taru wajen taimaka wannan zamani ya bunƙasa. Mai yawa zai yi kyau kuma waiwayi wani abu daga ciki kafin tarjama shehi din. Wato daga abubuwan da suka taimaka wannan zamani ya bunƙasa ta fuskar sakafa da ilimi shine irin gudunmuwar da sarakunan zamanin suka dinga bayarwa ga malaman da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen aikin neman ilimi da kuma karantarwa. Ɗaba'an malami ya kamata ya yanke gaba da duk wasu zuru sai karantarwa da ba da ilimi kawai, da kuma shi ma ƙoƙarin tahsili kullum. To amma ya zai yi da gidansa kuma? Ai za a buƙaci abinci. Ya zai da iyalansa? To ya zai yi da tafiyar da makarantar ma da tsangayar gaba ɗaya? Amma aka samu taimako ta wani gefe, ila wannan dalilin ne yasa gwamnatoci suka ɗauka suke ba da albashi ga malamai don su riga ba da ilimi. Ka daina komai, ga albashi nan, je ka ta ɗauka albashi kuma kana ba da ilimi, wannan ya ciyar da kai, ka kuma ga aikinka. To da sarakunan da, musamman a sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah saka masa alkhairi, da irin su Halifa Muhammadu Sanusi, tarihi ya nuna irin ƙoƙarin su radiyallahu anhuma wajen wato taimakawa malamai da kuma ilimi, tare kuma da musharaka da malaman su ma a cikin ilimin. Sarkin Kano Abdullahi Bayero da ɗansa Muhammadu Sanusi da wayanda suka biyo bayan su, za ga duk malamai ne, malamai ne wanda su ma sun yi musharaka da su cikin ilimi. Akwai wasu baituka da wanda daga cikin malaman Kano ya yi, yana ta hani'a ga Sarki Abdullahi Bayero a lokacin cewa ya sauke littafin Attajul Jami'ul Usuli, yana masa tahani'a. Yanzu malami sarki misali da yake sarauta ce yau gashi ya yi saukar littafin Attajul Jami'ul Usul, ai kaga wannan ya isa nuna shi. Haka yake cewa da kulli zi imratin tajun ya khussu bihi wa lil amir Ubaidullahi tajani, tajul muluki wa tajul izzi wa tajul usul wa tajul mulki, ya ajaban tajani qad jumi'a fi ra'si insani. Kowane sarki kambi ɗaya gare shi, amma wannan sarkin Abdullahi Bayero yau kambi biyu ne a kansa, da tajul jami'ul usul da kuma taji na mulki. Abu mamaki, ga kambi biyu sun haɗa kan mutum ɗaya. To haka dai a wannan ya daga cikin awamil. To kuma har dai zuwa lokacin da su gwamnatocin siyasa suka soma, su ma suka ci gaba da irin abin da suka tadda sarakuna a kai. Yana daga cikin awamil wanda suka taimaka wa sakafa na wannan zamani, malamai da suka dinga zuwa ziyara daga ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashen daban ba na Larabawa lallai ba. Daga irin wayannan ziyarce-ziyarce an samu malamai da yawa sun zo Kano kuma sun yi nishaɗi iri-iri na ilimi. Ina jin muna da labarin zuwan Imam Suyuɗi, Allah ƙara masa rahama, ya zo Kano, ya zo Katsina, ya zo wasu wurare a yankin nan na ƙasar Hausa, da sarkin da shugaban sharifai, ko in ce kakan sharifai Sidi Bari, wanda ake cewa Shehu Muhammad Abdulkarim Almagili, Allah ƙara masa yadda, wanda a wannan lokaci da zuwansu har an samu musaya ta yawu tsakankani na ilimi, saboda shi Magili ya yarda da ilimin mandiki kuma yana karantar da shi, shi kuma Suyuɗi bai yarda da a ilimin mandiki ba, yana ganin sama a matsayin bata ko kuma abin da zai kai mutum ga halaka.
Saboda haka aka samu musayan kasidu tsakaninsu da kuma rubuce-rubuce wanda suka ƙara wa wannan zamani, wato za a iya cewa wato wani ado ta fuskar sakafa ɗin ta ilimi. Daga irin wannan ziyarce-ziyarce muka samu Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya zo bayan haɗuwarsa sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero a taron aikin haji, kuma ya nemi ya zo, ya zo kuma ya haɗu da malamai wajen na san tun da aka samu makon shehun nan ake ta ba da labarin wannan abu da ya afku. Dalilin zuwan sa ya bar littafin Kashful Ilbasi, kaga ya ƙara wa da Kuba ta fuskar ilimi, sannan kuma ya haɗu da malamai ya ci gaba da ƙera su, suka kuma tasirantu da shi daga dukkan waɗanda suka zauna a gabansa. Amma babu kamar Shehu Tijjani Usman radiyallahu anhu taba'an a wajen tasirantuwa da Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, da manhajinsa da maganganunsa ma da sai suka juye, zaka jin yana magana kamar kawai shehun ne radiyallahu ta'ala anhu yake yi. To wannan kaga duk yana daga cikin abin da yake ya ƙara wa wannan zamani. A har ba su kaɗai ba, almajiransa wayanda ba ke ganin kamar ba almajiransa ba ne, sun zauna da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a irin wannan ziyarce ziyarce nasa, kuma sun amfana da abubuwa da yawa daga gare shi. Ina jin a tarihi an nuna cewa farkon wanda ya so mai wa Shehu Ibrahim tarjama in yana magana sanda ya zo ƙasar nan ma Mara Nasiru Kabara ne, Allah ya ƙara masa rahama, shi ne ya soma ma. Kaga ma ba wace almajiran Shehu din ba, kafin daga baya Shehu Tijjani radiyallahu ya karɓa aikin. Kuma yana daga ciki akwai wata kasida da shi Shehu Malam Nasiru Kabara ya yi lokacin da Shehu Ibrahim ya zo, yana tahni'a, yana mutanen Kano murna da barka cewa wani arziki babba ya sauka a cikin su, da ma a ce sun san wani irin arziki ne wannan. Ko yana cewa annabnu ammika faskubli ala ajalin fal yawmu yawmuka wat Tijjani Tijjani, a ataka rabbuka ma lam yudihi ahadan ya faidatan duna ma kailin wa mizani. Law anna Kano darat ma halla sahataha kharrat sujudan wa darat fawqa kiwani. Ya sayyidul hani su ya yashtafi khaladi wa yartawi ka bidi ya sayyidul hani abuka Ahmadu wal jilanu ammuka wal muhtar jadduka fa fahar kullu insani. To abin da yake faɗa kenan a lokacin da Shehu ya zo, yana ta hani ga mutanen Kano da shi kansa da irin abin da ya zo, kuma yana nema daga Shehu shi ma ya shayar da shi madadinsa. To haka dai akwai daga cikin waɗannan awamir irin tattaunawa ta ilimi da ta gitta a wannan zamani. Ɗaba'an malamai kowa da irin duban da yake wa wannan tattaunawa ta ilimi. Waɗansu suna kallon abin kamar ta wata fuska mara kyau. To amma mu a wajen bincike, musamman a jami'a, muna kallon wannan abin ta fuska mai kyau, dan yana daga abin da ya zafarar da su malaman zamanin wajen tahsili da kuma ya zafarar da almajiransu su ma suka dukufa cikin neman ilimin. An samu a tattaunawa da yawa a tsakankaninsu, wato da musayan rubuce-rubuce. Wancan malami ya rubuta abin da ya fahimta a ɓangare kaza ko aƙida iri kaza, misali masail na fiqh, duk an san abin, ban san ɗauko ta magana kila ka taɓa zuciyoyin waɗansu mutane. To misali an tattauna akan misali qadiyar sadadu ko da qabadu, riƙe hannu a sallah ko sakin hannu a sallah. Wannan mashhurin abu ne an sani. An tattauna game da qadiyar tarbiyya ta ruhi da ake a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wadda dukan mu an uwa suka santa. To wayannan abubuwa misali sun jawo an samu rubuce-rubuce da yin kasidu da dama waɗanda sun ƙara wa wato da ɗema kuba a wannan lokaci. Kamar yadda faɗa, sunniyar sadalu ko qabdu ne ne sunna a cikin wani ne ba su biɗa. Kaga an yi rubuce-rubuce da dama akan wannan. Kamar misalin tabbatar ganin wata da ganin mutum ɗaya ko biyu. Za a ga wata, daga an ce an ga wata kowa ya ɗau azumi, ko kuwa sai kowa ya tsaya ganin da idansa. Nan ma an tattauna da yawa, an yi rubuce-rubuce da dama. Akwai misali matsaloli da suka shafi hukuncin jana'iza, wanda an yi maganganu, kowa yana ganin ga hanyar da za a wajen yin jana'iza, ga abubuwan da a yi, ga wanda ba a yi ba. Misali yin sadaka uku ko bakwai ko wane ne da sauransu. Nan ma an yi rubuce-rubuce da dama akan wannan masail ɗin. Kamar misalin ta'assubanci na ɗariƙa, kowa yana ganin ɓangaren sa shine daidai ko wancan ba daidai yake ba. Kamar abin na faɗa yanzu na ishara zuwa gare shi shine misali tarbiyya ta ruhi, wanda da yawa kafin zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ba a santa ɗin ba, ana neman ta dama. To saboda haka duk wayannan abubuwa sai suka jawo aka samu rubuce-rubuce da dama a tsakanin wayannan malamai. Wannan ya shajja'a su kuma ya ƙara wannan zamani wato kwalliya za a ci. A duk wanda ya rubutun kuma dama mabiyansa da almajiransa suna nan jira su littafi ya fito kawai. Ga marubuta na irin su Shehu Malam Sule Kila suna jira. Misali kowane hadar zaka samu akwai marubucinta, ko irin su Malam Adamu Katibi a hadar Shehu Atiku, irin su misali Shehu Malam Abdulhamid Bichi, Abdulhamid Katibi a Alahu bil barakatu wal ulumil lahu. Haka saboda haka da an sako su kuma za su bi dare su ta rubuce rubuce. A bisa munasaba, jiya ɗin nan kafin mu baro gida na jin sallama da malam da shi na duba wani littafi, Na Shehu Atiku tusan ɓaci. Sai ce, "Kaga wannan na rubuta da hannuna." Sai ya miƙa mun na gani. Sai ce, "Duwa ga shekara nawa kenan?" Ina duba sai na ga yau shekara 71. Ya ce, "Wallahi cikin dare na rubuta da fitilar kwai. Jiya da na je sallama da shi in tona gwada yin nan wannan taɓa shi na tara a hannun sai na duba tusan ma ta Shehu Atiku." Ya ce, "Da hannu na rubuta ta da fitilar kwai da daddare, yau shekara 71." To zai haka duk suna nan suna jira dama da an gama a sako su rubuta a ta yaɗawa, saboda kuma almajirai su dukuba, waɗansu kuma su ta takarizi a kanta. Misali, daga cikin wannan gudunmuwoyi da aka ba a wannan lokaci akwai littattafan da Shehu Atiku ya rubuta, ba laifi mai ishara zuwa gare su. Akwai Tambihun Nubaha'i liyalla yabtaru bi aqwali subaha'i, akwai An-Nasiha al-Mu'ajjala fi Tahzir min ad-Dajajila, akwai Tahzirul Isaba al-Ahmadiyya Tijaniya min al-I'tirad bi aqawil an-Nafahat an-Nasiriyya. To akwai shi ma Tijani Usman, shi ma ya rubuta littafi Tuhfatul Atba fi Radd Manzumatu Ulul Nizai, duk a wannan lokacin aka rubuta. Akwai Shehu Adamu Usman Madabo ya rubuta Hujjatul Ulama al-Mudabawiyina. Akwai Shehu Sanasan Kafan radiyallahu anhu ya rubuta Faslul Maqali fil Wad'i wal Irsali, ya rubuta Al-Minahul Hamida fi Radd ala Fasid al-Aqida, ya rubuta Al-Adallatu Saniya fi Radd ala Da'if al-Bid'iyya. Akwai misali Mala Ali Kumasi ya rubuta Fathul Hikam Al-Adl fi Tahyid Sunnat Sadal, akwai Dalilin Sajid fi Sharafi fi Sunnat Ashraf al-Awakhir. To haka dai suna da dama. Akwai wannan Nasir Kabar yayi nasir rubuce rubuce shi ma da a wannan lokaci, Allah ya jaddada musu rahama. To wannan na yi faɗa ne saboda mai ishara zuwa ga wani irin zamani ne shehi suka rayu a cikin sa, dan mu san tumbatsan zamanin da kuma irin abin da wato zamanin dama ya sa gaba. To ka san ku duk wanda aka samu a wannan lokacin ya kai bijimi, to za a ya isa kallo. Shehu Muhammad Tijjani Usman radiyallahu anhu an haife shi a wata unguwa da ake cewa Dukawa a nan cikin birnin Kano shekara ta 1914 miladiya kenan, wanda ya daidai da shekara ta 1330, to sai zama da huɗu kenan ba da shida ba, satin sate ko wato hijiriya. An samu saɓani wajen yaushe aka haifi shahidin, wasu ce ma 1916 ne, to amma da gaskiya mafi inganci, kamar da za mu gani mun zo ƙarshe magana wafatinsa, za mu ga 1914 din ne shine zai zama ingantacce, ba 16 ba. Shehu radiyallahu anhu ya tarbiyyantu ne a hannun kakarsa, ana ce mata Iya Dije, wato a hannun kaka ya taso a nan unguwar Zangon Bare Bari. Kuma da wannan suna na Zangon Bare Bari ya fi shahara. Dan kace Shehu Malam Tijjani sai kace Zangon Bare Bari galibi, to saboda anan ya taso a gurin kakarsa. Kuma Shehu radiyallahu anhu, abin da yasa ya taso a gurin kaka, saboda babansa ya yi tafiya ne dan da niyyar zuwa aikin haji tun lokacin shi shehi yana ƙarami bayan haihuwarsa. Da ya tafi kuma lokacin dawowarsa sai ya daɗe a Central Africa, har ma a nan dai ya rasu. Shehi ya taɓa zuwa ya ziyarce shi, na tsammani akwai maganar a nan gaba kaɗan. To a hannunta da ya girma ita wannan kaka har zuwa rasuwarta, kuma ta kyautata tarbiyya gare shi, kuma tun nan yana ƙarami take tura shi gurin malamai. An ce tana yin abinci duk lokacin da malamai suka zo, ko ta zuwa ƙin malamai sun sauka, takan shirya abinci ta ɗora wa shehi aka, ta ce, "Je kai wannan malamin bako da aka ce ya zo, ce hadiya ce, amma in ya baka kuɗi kar ka karɓa, ka ce ma addu'a." Shine wasiyarta. Ga abinci ka kai masa, amma in ya baka kuɗi kar ka karɓa, ka dai ce maka addu'a. Saboda haka wannan addu'ar lalle ta bi shehi radiyallahu anhu. Ya shigar da neman ilimi tun daga wato ƙuruciya, wanda dama shi al'adar wanda da suke bin kan wannan hanya ta sufanci. Shehu radiyallahu anhu ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya zauna da manya-manyan malamai na cikin ɗariƙar Tijjaniya ɗin, ya karantu a gabansu. Don za mu ga cewa dukkan malaman sa suka karantar da shi dama akan wannan hanya suke. Shehu Malam Muhammadu Salga radiyallahu ta'ala da ɗansa wanda suka koma gurinsa bayan shi, Shehu Abdullahi Salga, da irin su Shehu Malam Abubakar Mijin Yawa, wanda dama shine malamin su a ɓangaren sufanci ɗin ma, da duk da waɗanda shehu ya karatu a gaban su zaka dama sufaye ne, zaka sun wajen da shi akan wannan hanya. Wannan tun kafin haɗuwarsa da Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu kenan. To haka dai Shehu radiyallahu anhu ya zauna cikin halin neman ilimi, ko ya taso a cikin wata irin albarka da neman ilimi, har ya zama wato bahari a cikinta. Sannan kuma ya samu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zazzafa a cikin zuciyarsa, har ya zama ya daga al'adar shehi baya so ya ga muridansa suna shiga da wani abu ba karatun Alqur'ani ko yaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An ce a ƙofar gidan Shehu Man Tijjani ba a yin hira. Kuma ku zauna a ƙofa kuna hira kamar yadda ake dan maganganu haka ɗin nan, da ya je ku zai ne ko ta saman bene ta kama ku tsawa, ya ce, "Ishtigilu billahi, ku shiga da Allah."
Haka kanan mallam yake gaya mu Malam Ibrahim da ya ji kuna hira sai ya leko, ishtagilu billahi, ishtagilu billahi, ku shiga da Allah, ku shiga da Allah, ko da ɗan da karanta, ko a ɗau carbi a yi wurdi, ko kuma a watsi, amma dai ba dai a zauna nan gona a masa hira ba. Radiyallahu anhu ya yi rayuwa ta neman ilimi tun daga farko, kamar yadda aka saba a nan ƙasar Hausa da ma ko ina, shine farko a fara karatun Alƙur'ani. To ya karatun Alƙur'ani a gurin baffansa, ana ce masa Malam Rafa, sunansa kenan. Kuma har ya taɓa tafiya da shi daga nan birnin Kano zuwa wata alƙarya ana ce mata Madobi, nan gefen Kano, kamar da aka sani yanzu ƙaramar hukuma ce. To ya tafi da shi can, an zauna an yi tsangaya kamar yadda aka saba, ko iskali irin wanda ake zuwa cin rani ɗin nan. To har dai ya sauke Alƙur'ani a gurinsa tun da sauran ƙuruciya. To daga nan kuma ya ci gaba da zuwa wato gurin malaman nasa yana neman ilimi, bayan da aka sadar da shi zuwa gare su, har zuwa saduwarsa da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda a gurin Shehu Ibrahim wato komai nasa ya kammala. Tun da Maulana Shehu Tijjani Usman ya ga Shehu Ibrahim sai saki kowa kawai, yanzu kan ya ga gurin zuwa. Shi ma Shehu Ibrahim da tun da ya ga ya samu almajiri irin wanda ya ba shi hankalinsa gaba ɗaya, to shi ma sai ya gabata gare shi. Misalin wannan ko abin da zai tabbatar mana da haka, abin da shehi yake faɗa a cikin littafinsa ta rihila da ya yi zuwa Kaula, Annafatul Ilahiyya fi Rita Kaulahiyya, yana cewa: la yalzamu zikru limastarba'tu min indihi fiha wa mastamdatu, qad khassani bisirri wal asrari wal zawqi wal ma'arif al anwar. Shehu Ibrahim ya keɓance ni da sirri da asararu bayan sirri, ya keɓance ni da ma'arifa, zauki kenan, wal ma'arif al anwar, ya keɓance ni da ma'arifa da hasake hasake iri iri, wa bi ma'adin al umuri jamma, wa bi khazinatin bi mustajamma, wa bil bawadin wa bil zawahiri wa batinil bawadin sawatir wa bil mafatihi wa bil itlaqi qaidan wa itlaqan ala al itlaqi wa bid dawa'iri wa bil ma'ani wa bil ladzi azza anil bayani. Shehu radiyallahu anhu sai da yake bance da abin da ba zai faɗu ba. Taba'an Shehu radiyallahu anhu shi ma Tijani ya tasirantu da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu fiye da yadda ake tsammani. Duk maganganunsa ya daga abun mamaki, wasu abubuwan da kake ji a cikin tafsirin shehi a yanzu, lokacin da aka yi wannan tafsirin, to Allahu a'lam, ba sani ba ko ƙasar ɗin tafsirin Shehu Ibrahim yana zuwa musu, amma da san da aka yi wannan tafsiran a lokacin, wannan tafsirin da aka rubuta ya zo hannun mai yanzu babu shi, fi tafsirin ɗin nan. Amma wani abun mamaki, in mutum ya saurari Suratu Dawuda, tafsirin da shehi yake da irin bayanan da ya a wajen kissar wato litis in wata suna na adatun wali na adatun wahida ɗin nan, faƙala kafin ne hawa azali fil khilai, da duk abin da malamai suka faɗa na Isra'iliyat a ƙarƙashin fassara wannan ma'ana, da kuma irin wato dajiyar da shehi yayi a wajen. To in ka koma yanzu ka duba tafsirin fiye da tafsiri, sai ka rasa, sai ka ga kamar dama tafsiri yake kalla yana karanta yana fassara kawai. Duk abin da ya faɗa ɗin nan sai ka kuma shine wannan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wato ya ishara zuwa gare shi. Shehu radiyallahu anhu wato ya kafa makaranta ta ilimi wadda take shine ya fare ta, ba gada ta yi ba. Da yawa daga cikin tsarekunsa, malaman da suka taso tare, za ka ga duk sun kafa halka ta ilimi su ma. To amma su zaka ga mafi yawa kuma gada suka yi a gurin na gaba da su. Dama gidan ilimi ne da karantarwa ana yi, su ma sun fito sun girma, sun zama jama'i, sun je sun yi karatu sun dawo, da haka sun kafa makaranta da damar su. Haka ne. Misali, in ka ɗauki gidan Kamara, za ka samu dama can akwai na tsugunne, ana ta karatu, ana ta abubuwa, kuma an zo an girma, shi an ci gaba. Misali nake ko a wasu gidaje na ilimi za ka ga da haka suke. Amma Shehu Man Tijjani radiyallahu anhu shi ne farko, shi ya kafa makarantar da juhudin kansa ta asali, kuma asali a matsayin mu'idi yake. Wannan mu'idi, idan an je karatu gaban Malam Muhammad Salga an dawo, to shi Malam Muhammad Salga yana umarni waɗansu almajirai su je gurin Shehu Tijjani su sake maimaita karatunsu a can don su ƙara ganewa sosai, saboda wata a nan babban makaranta babu isasshen lokacin da za a tsaya sai an yi bayani dalla-dalla, kuma wani bayanin da za a yi a dunkule ba lallai ku kuma ku gane a yanzu ba. Da aka tuna ku ƙananan malamai ne, to an tashi almajirai ne, an tashi ku je gun Malam Tijjani ku sake karantawa. To da haka aka soma. To daga nan almajirai suka fahimci, a to ai kira ba sai a riƙa zuwa can nan ba, da a zo nan kai tsaye kawai.
Sai ma tsare kun suka fara fahimta, a to ai ma iya turo ƴaƴanmu su zo gaban Malam Tijjani su gaba da karatu haka. Saboda haka zaka ga nan da nan sai makaranta ta haɓaka, har ma wasu suka so jin labarin daga nesa suna zuwa su baro garuruwan su zauna. Mun gode Allah, Malam Abdulhamid Bichi daga ciki, ba dan shi ba da ba mu samu saduwa da wannan wato ziri ba. Allah ya saka musu alkhairi baki da. A shehi radiyallahu anhu ya samu wani irin matsayi babba wanda ya sa tsare kunsa suke kallon sa a matsayin mufti a Kano. Matsayin Imam Malik suka bashi. Wannan magana Shehu Mahmud Sarga shi ga mu ita, Allah ya masa rahama. Lokacin da nake bincike akan kundin digiri na farko, na samu saduwa da shi, ya bani lokaci isasshe ba Allah, Allah saka masa alkhairi, ya jadda masa karama lahira. Ya gaya mun cewa a matsayin Imamu Maliku malamanmu na Kano suka aje malam shi Malam Tijjani. Da haka da ya faɗi magana ba mai ƙara ɗora tasa kai. Ka san da shi Imamu Maliku shine aka ce la yubtawa Maliku fil Madina ko? To a matsayin da suka ajiye shi kenan. Kuma sau da yawa duk za su gama shiri na za a yi wani abu, in za a tinkari abu tare, to sai Malam Tijjani fa ya zo, ko sai an ji me ya ce, me kalmar sa kai. In bai ce ba, to tukunna za a yi shiru. Gashi dai a shekaru duk shine ƙarami, amma kuma shine yake jan wato taragan karauka gabaki ɗayanta. Ya gaya mun har yanzu radiyallahu ta'ala anhu cewa lokacin da wato shehi ya wafati, lokacin da shehi ya wafati, afwan, wannan maganar Malam Usman Kabara ne ya gaya mun ita, Nurain Dr. Usman Kabara ya ce lokacin da shehi ya wafati, da aka zo aka faɗa wa Malam Nasir Kabara, ɗora hannu ya aka yi sa kuka, ya ce yanzu waye ya rage wanda zai jagorance mu tafi yaƙi da barna? Wa zai rage wanda zai jagorance mu wajen tsaye da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan yana nune zuwa ga cewa hatta waɗanda ma ba almajiransa ba sun san hakikar yadda yake. Shehu Radiyallahu bai san tsoro ba a wajen tunkarar kowane irin rikici ne in dai ya shafi addini. An taɓa yin wani majalisi wanda Shehu Mahmud Sage ya gaya mun shi ya raka Shehu Malam Tijjani a cikin wannan. Aka kira su a Kaduna akan waɗansu matsaloli da suka taso a lokacin wato premier, a zo a kare kai tsakanin waɗanda suke ganin kaza da waɗanda suke ganin saɓaninsa. Daga cikin abubuwan da za a yi magana a kansu in an je, akwai maganar nan da ya ta ƙabbalu da sadalu, akwai kuma maganar tarbiyya ta ruhi da Shehu Ibrahim yake wa almajiransa a nan ƙasar. Gwamnati tana so ta gani, in an ga abin da a bari a ci gaba shikenan a bari, in an ga ba haka ba daga nan a dakatar da abu. Saboda haka duk hankali ya tashi, aka ruɗe, aka rasa yadda za a yi. Shi ma Tijjani Allah ya ce da su kowa ya kwantar da hankalinsa, je kwanta ya ta bacci, ni in mun je kar wanda ya magana ku bani da su. Wallahi lazim haka shi Musa gangawa radiyallahu anhu. Saboda haka shehi ya sa aka juya bayan motarsa, pickup ce, aka cika ta da littafi, ya ce wayannan littafan gaba ɗaya ba wanda nake buƙata a cikinsu, sai dai ko da su wayanda za a gaya wa za su buƙata sai a ɗauko a nuna musu, amma shi ba buƙata ko da. Haka aka je kuma aka yi nasara cikakkiya, kuma yanzu ga inda ake. Shehu Atiku radiyallahu ya taɓa faɗa, Allah ya saka masa alkhairi, lokacin da ya samu wani littafi shi ma littafi bai samu ba, sai shehi ya aika masa cewa ya bashi aron wani littafin zai ɗan yi nazari. To Shehu Mudi Sarge yake faɗa, ya ce to ko barkwanci ne sai ya faɗa, sai yake cewa na ƙin bashi. Shi Malam Tijjani sai ka mallaki littafi da ya ara dare ɗaya zai iya dawo ma da shi, amma shi littafin na kirjinsa ga kuma ya baka takardu. Wai da ya ara dare ɗaya kawai zai riƙe shi a hannunsa, amma yanzu littafin yana kirjinsa, kai kuma ya baka da takardun a gabanka. To kaga wannan yana nuni zuwa ga irin himmarsa radiyallahu ta'ala anhu. A Shehu radiyallahu anhu ya kakkafa makarantu da dama da majalisai na ilimi da yawa, ba a iya nan Zangon Bare Bari ba, a ko'ina a cikin faɗin ƙasar nan. Domin wani irin usulubi da shi ya amfani da shi shine bayan da ya zauna da su yayi a gabansu suka gani suka laƙanta su manyan, to daga nan kuma sai dinga sallama su, yana musu ijaza, kowanne kuma garinsa shi ma ya kafa. Kaga duk waɗannan manyan da kake ji ana ambata, su Shehu Suleiman Kila misali, su Shehu Waddu Shagawa radiyallahu anhu, su Shehu Abdulhamid Bichi misali, su Shehu Aliyu Qadi, su manyan nan duk gaba ɗayan su, har wanda suke nesa su mala addu'a, dukkan su sai da ya zuba su a da'irar su tafsiri, ya zuba su a da'irar su ta maulidi, aka yi da su, aka kuma yi, aka kuma yi, kowa ya fahimci yadda ake da yadda za a ci gaba da yi. Daga nan kuma shehi sai umarni kowa ya koma gida, shi ma in ya je tara nasa almajiran ya ci gaba da yadda ya gama da yi ana.
Shi yasa har yanzu nan in ka je wayannan gidajen sai ka tarar kamar a 'yan mota ɗin kake, domin yadda ake a can har yau dai a nan ɗin ma za ka tarar wato haka ake. Allah ya saka musu alkhairi. To daga cikin abubuwan da shehi ya kakkafa ɗin musamman shine abin da yau aka ce a magana.